Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'du, subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Salamullahi alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 26 ko da bakwai ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1441 hijiriya da biyu hijiriya, wanda shine ya dace da 12 ga watan 11 ko shekara ta 2020 miladiya. Ina farin cikin kasancewa ta wannan masallaci na Annur a babban birnin tarayya a Abuja a cikin Najeriya, gaban 'yan uwana musulmi masu albarka, don tattaunawa akan abubuwan da za su taimake mu su kuɓutar da mu rayuwarmu duniya da lahira. Idan za a tuna a baya can mu ta farko, mun faro irgo wasu zunubai masu halakarwa da ake ce da su al-muhlikat. A lokaci bai bari ba muka tsaya. To yau zan cika ce ko in faɗi abin da lokaci ya bar mun na bayani akan waɗannan manyan zunubai. Wani lokacin ka ce da su muhlikat, wani lokacin ka ce da su alkaba'ir, wani lokacin ka ce da su almubiqat. Wanda abin tausayi shine shari'ar musulunci ta ambace su da abubuwa ne masu halakarwa, amma kuma akwai hannun musulmi tsundum a cikin aikata waɗannan abubuwa. Wani lokacin ma mutane suna aikata irin wannan abun da sunan addini ko ma neman kusanci da Allah Tabaraka wa ta'ala. Daga cikin waɗannan laifuffuka masu halakarwa akwai abin da ya shafi harka ta sihiri da tsafe-tsafe. Abin da nake son ci, hukuncin shari'a dangane da mu'amala da sihirce-sihirce da kuma tsafe-tsafe da soki burutsu da zuwa gidajen bokaye da matsafa, mai musulunci ya faɗa a kai, don mu kafa wa kanmu da kanmu hujja kuma mu san me za mu fuskanci Allah da shi. Abu na farko dai, wajibi ne duk mutum musulmi ya sani cewa ba wanda ya isa ya baka wani abu in ba Allah ba. Kar ka yaudari kanka, kar ka ɓata kanka lokaci, kuma ba wanda ya isa ya hana ka wani abu in ba Allah ba. Duk abin da ka samu ko me ya shi, to wallahi Allah ne ya baka, ko ka roƙe shi ko bai roƙe ka ba. Kuma duk abin da ya kubuce maka baka same shi ba, to ka sani Allah ne ya hana ka shi, kuma ko ka sani ko baka sani ba. Abu na biyu, ɗan adam fa ba shi da tasiri dangane da tura ka gaba ko ya maido ka baya ko ya maka wata hanya ko ya toshe maka wata hanya. Duk wani abu da kake tsammanin ɗan adam zai iya maka bai isa yi ba, illa an yasha Allah, sai dai in Allah ya ga dama. Mulki ne, sarauta ne, arziki ne, lafiya ne, wani abu kake nema na kasuwanci ko wani abu na aiki ko ma me da ka sani, wallahi ɗan adam ba shi da hannu a kai in ba Allah ya ga dama ba. To kaga ka riƙe Allah a matakin farko shine yafi maka kyau. Abun baƙin ciki, abun tashin hankali da damuwa shine yadda wannan al'umma yau ta tsunduma cikin harkar sihirce-sihirce da tsafe-tsafe. Yau idan mutum yana neman wani abu, bai yadda ya tashi ya yi sallah ya gaya wa Allah ko ya sa bayan Allah na ƙwarai su taya shi addu'a ba, sai ya kama tsafe-tsafe da sihirce-sihirce da kame-kamen kafar da ba za ta kai shi ko'ina ba. Akwai abin da ake ce da shi as-sihru a larabci, ana nufin wato yana ɗaukan ma'anoni da yawa. Wato literal meaning na as-sihr shine al-khida', yaudara. In an ce as-sihru lughatan ana nufin al-khida'u, yaudara. Kaji sunan sihiri. Duk wanda ya jefa kansa cikin sihiri ko.
Ko aka yi masa ko ya yi wa wani, to ya zama mayaudari ko kuma wanda aka yaudare shi. Akan ce da shi as-sar'u, akan ce da shi al-istimalatu, akan ce da shi at-tamwihu. Duk wannan sunan sihiri ne a Larabci. A istilahin malamai, technical meaning na sihiri shine wato wasu ƙulle-ƙulle ne, uqad da tofi da ruqa da wani zance, uqad wa ruqa wa kalam. Wani abu ne da za a ƙulla, wani abu ne da za a tofa, ko wani zance ne da za a faɗa ko a rubuta shi ko kuma a yi aiki da shi, wanda zai yi tasiri, alladhi yu'assiru fi badanil mashur, wanda zai tasiri a jikin wanda aka yi wa sihiri, ko kuma ya tasiri a zuciyarsa, ko ya tasiri a hankalinsa, ba tare da shi wanda aka yi wa abun ya sani ba. Yanzu idan aka yi masa sihiri, in ya ci ka kurin, sai ka ga ka tashi daga nan ka kama hanyar tafiya, sai kama hanyar Lagos kai ta tafiya, baka san inda kake zuwa ba. Kuma a zahiri in an ganka lafiyar ka kalau. Idan an maka sihiri, za ka iya zuwa wani wuri baka san ka je ba. Idan an maka sihiri, za ka iya faɗan maganar da baka yi niyyar faɗanta ba. Idan an ma sihiri ya ci ka, za ka iya ɗaukan biro da takarda ka rubuta abin da ake so ka yi ba tare da ka sani ba. Idan an maka sihiri, wanda bai kai ka ba zai iya baka umarni kuma dole ka bi. Za mu ba da misalai a kansu. Na faɗi wannan ne don ku gane shi daman ainihin sihiri wato kautar da mutum ake daga normal ɗabi'arsa, normal rayuwar ɗan adam yadda yake, sai a canja maka yanayinka, sai a mai da kai wani yanayi na daban wanda za a rinka sarrafa ka kamar remote control ne. In ka ga dama ka kashe tasha, in ka ga dama ka canja tasha, in ga dama ka juya ta. To shi ma ɗan adam fa ana iya yi masa haka ta hanyar sihiri. Kuma sihiri gaskiya ne, sihiri ba ƙarya ba ne. Za mu buga misalai insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Sihiri yana da illa. Akwai wanda yake kashe mutum. Akan iya mutum tsafi a kashe shi murus, ba tare da an sa ma kunamar bindiga an harbe ka ba, ba tare da an sa ƙatti sun maka duka ba. Kurin idan an yi abun, in ya ci ka, to sai ka mutu. Akwai wanda za a sa ka ci wani abu, akwai wanda za a sa ka sha wani abu, akwai wanda za a sa ka tsallaka wani abu, akwai wanda za a sa kuma ka je wani wurin, kana zuwa zancen ka ya ƙare. Akwai wanda za a sa maka rashin lafiya, sihiri ne malam, ka ta magani a iya rayuwarka, kuma ka je likita, duk gwaje-gwajen da za su ce wallahi ba su ga komai ba. Ka ta ciwo, a kasa gane me yake damunka, a duba a gani kuma ba aljani ba ne a jikinka. Kuma duk wata na'ura da za a iya gwada lafiyarka an gwada, an ga komai naka is normal, amma kai ka san bala'in da kake ci. Duk wannan nau'i ne na sihiri. Akwai wanda ake raba mutum da matarsa ko a hana shi kusantar matarsa. Mutum ya zo da lafiyarsa da ƙarfinsa da komai, sai ya zo ɗakin matarsa, yana zuwa ɗakin matarsa sai zama ba namiji ba. Wannan kuma in mun zo bayani dangane da makirce-makircen mata da ƙulle-ƙullen da mata suke wa mazajensu da harka ta kishiya da kishiya, to za mu buga misali akan wannan. Amma in ka je ɗakin wata, sai ka ga lafiyar ka ƙalau. Akwai matar da ta ce da zarar girkinta ya dawo sai ta kama jini, jini zai ta zuba caba-caba, amma yana tafiya jinin ya ɗauke. Akwai wanda kuma zai zo ba ita ba ne ba, shi ɗin ne, yayi yayi duk abin da zai yi, duk abin da za a tashi sha'awarsa, wallahi talla ba za a tashi ba, ba za ta tashi ba, kuma ba zai iya komai ba. Zai iya ɗaukan shekaru bai kusanci matarsa ba. Shi ma wannan nau'i ne na sihiri. Akwai wanda yake ana yi a raba mutum tsakaninsa da mai gidansa, ko a raba ka tsakaninka da mahaifinka, ko da shugabanka a ofis, ko wani abu makamancin wannan. Ko kuma akwai wanda za a haɗa ka da shi faɗa, akwai wanda za a raba ka da shi ku rabu, farraƙu kenan. Akwai wanda kuma za a haɗa ka faɗa da shi, ku ta faɗa haka kawai, ya ji yana ƙin ka ko ka ji kana ƙin sa ba ka so. Akwai wanda za a kore ka a garin ku haka kawai, ka ji ba ka son zaman garin ku. Akwai wanda za a raba ka da aikinka haka kawai, aikinka ba korar ka akai ba, ba ƙarancin albashi ba, ba komai ba, haka kawai ka ji aikin ya fita a ranka, kawai ka tafi ka bar shi. Akwai wanda za a hana ka zuwa kasuwa, lafiya ƙalau, amma wallahi sai ka ji ka tsani zuwa kasuwar. Akwai wanda ake sa mutum ya so abin da baya so. Akwai wanda ake sa ya ƙi Abin da ya kamata ya so shi. Akwai sihirin da za a sa ka ka ƙi 'ya'yanka, 'ya'yanka ne da ka haifa, amma kai ta gaba da su. Akwai kuma wanda za a sa maka ka je kai ta son wani wanda bai kamata ka so shi ba, shi ne zai amfana da kai. Duka wannan kaga an ɗauke ka daga normal rayuwarka, an ɗora ka akan wani tsari da baka san shi ba. Kuma ba lalle ne fa ka gane an maka sihiri ba. Za ka yi ta mu'amalolinka, in an ce maka za ma sai kai ta faɗa, kai gani kake a daidai kake, amma matanka sun san ba daidai kake yi ba, kuma yaranka sun san ba daidai kake yi ba, kuma 'ya'yanka sun san ba daidai kake ba, amma an hana ka ka gane ma cewa kana da matsala ma. Duka ba a cikin irin wannan ƙazantacciyar rayuwar muke. Kullum in mutum yana da neman wata biyan buƙata a kanka, to sai je jefa ka cikin wannan bala'i. Kuma wannan akwai ma'aikata da suke wannan aiki. Mutane ne za su zauna a gida, mutum ya riƙe dogon carbi da ya fi naka, wataƙila yana da gemun da ya fi naka, wataƙila ma ka gan shi da kayan littattafai, ya nuna shi na Allah ne, mai tsoron Allah ne, amma duk wannan tsiyatakun shi za a ba wa kuɗi ya yi. Akwai wanda sai an yanka dabba, ko a yanka dabba da ta halatta a ci, ko kuma a yanka dabba da ta haramta a ci. Akwai sihirin da karnuka za a kawo a yanka, kuma ta ƙeya za a yanka su. Akwai wanda jaki za a sa ka nemo baƙin jaki, a yanka shi ta ƙeya, a tsiyayi jinin a haɗa maka da shi, a je ka yi abin da za ka yi. Duk za mu buga misali a cikin maganinmu insha Allah. Waɗannan kullu hadhihi al-ashya waqi'atun bayna as-sahir wa shaytan, suna faruwa ne tsakanin wanda yake sihiri da kuma shaytan. Dole idan za a yi sihiri sai an haɗa da shaidan a ciki, sai an haɗa da aljani a ciki. Kuma dole ne idan matsafi zai yi tsafi, to baya cin nasara akan tsafin da yake yi sai in ya yi ɗa'a wa shaiɗanin da yake tare da shi. Ba mamaki shaiɗan ɗin ya sa shi matsafin ya aikata wasu abubuwa na shirka ko kuma na kafirci. A iya sa ka ka rinƙa sujjada wa wani Allah don a biya maka buƙatarka. A iya sa ka ka sha jini da Allah ya haramta. Wannan malamin da zai tsafin kenan, sai a sa ya bauta shaiɗan. Akwai wanda aka sa shi ya sariyar da la'asar ɗinsa, sallar la'asar ɗinsa a duniya, alkawarin da suka yi da aljanin da zai rinka masa aiki na sihiri da tsafi, cewa ka daina yin sallar la'asar har abada, kuma ya yarda, kuma baya yi. Akwai wanda shi kansa ɗin za a ba shi wani laƙani na sihiri, duk salloli zai yi, amma an hana shi yin sallar isha'i, ba za ka taɓa ganin sa yana sallar isha'i ba. Akwai wanda gaba ɗaya shi kuma alwala ake hana shi. Za a yi sihiri, ba kana neman biyan buƙata ba, to za a biya ma buƙata, amma kuma kai ba kai ba alwala gaba ɗaya a rayuwarka. So duk sallolin da za ka yi ba alwala za ka yi su, ko a Makka ko a Madina ko a ina ba za ka yi alwala ba. Duka wannan ina gaya muku mutane ne suke zaune a gidaje suke sa 'yan uwansu suna wannan dan neman biyan buƙata ta duniya. A Larabci akan ce alkahana, akan ce kuma al'arrafa, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, man ata kahinan aw arrafan. To me bambanci tsakanin alkahanatu da al'arrafatu? Malamai suka ce duk abu ɗaya ne, da alkahana da al'arrafa duk ana nufin bokanci. Abinda nake so na ce da ku, galiban sihiri ana yin sa ne ana mu'amala da bokaye. Dole sai an yi mu'amala da boka. Akwai wanda baya wasa da sha'anin boka a cikin sha'anin rayuwarsa gabaki ɗaya. Wasu suka ce alkahin shine mutumin da zai zo ya baka labari, alladhi man yata'ata huwa alladhi yata'ata al-khabar anil kainat, wanda zai baka labari akan abubuwan da za su kasance fi mustaqbali zamani, a nan gaba. Idan an ce alkahinu, wanda zai zauna ce ma za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, abun bai zo ba zai ce maka kuma za a yi shi, kuma da taimakon Allah sai kaga abun ya faru. Kuma yana iya da'awar sanin sirrurrukan da kai baka sani ba, amma yana amfani ne da aljanu suna taimaka masa dangane da labaran da yake bayarwa. Malam, idan boka ya cika boka, idan ka zo bai taɓa ganin ka ba, zai iya nuna kai ce daga gari kaza kake, kuma ka zo ne da buƙata kaza, kuma a yanzu haka babban larurar ta kawo ka kaza ne. Kuma insha Allah idan ba sa'a aka ci ba, sai ya dace akan abin da ya gaya maka. Kaga yana zuwa yana gaya maka wannan, ka riga ka gama hawa, sai yanda yi da kai kawai, saboda ya baka labarin abin da kai ka san bai sani ba da sauransu. An yi wani boka da in an je wajensa, malam sananne ne, ya mutu amma ba za a faɗi sunan shi ba.
Amma sananne ne, mashhuri ne a ƙasar Hausa. Malam, idan ka zo mai da buƙata, cewa zai wallahi ko Allah baya so sai an maka. Ko Allah baya so sai an maka, haka zai gaya maka. Kuma ka zauna a gaban mutumin da zai gaya maka wannan magana. Akwai wanda zai sa ka kai kisan kai don neman biyan bukatarka. Ni ɗin nan da nake muku magana, akwai ɗan uwa, aboki ne, tare muka yarinta da shi, yana ban labari wata rana abokinsa yana neman wata kujera ta siyasa. Abokanai suka ba shawara gwanda a je wurin malamai. Ka san matsalar Bahaushe, shi kullum in dai za a je neman taimako irin wannan na tsafi sai a ce wai malami. Wannan kuma zalunci ne wallahi. Ya kamata ku rinka bambancewa tsakanin boka da malami. In ba haka ba an ɓata sana'ar malintar. Shi yasa kawai kowa sai ga boka ai malami ne. Akwai bokan da ko Fatiha bai iya ba, ba malami ba ne. Tunda ba Qur'ani zai karanta ya maka ba, ba hadisi zai karanta ya maka ba, ba maganar sa Ibn Taymiyyah zai gaya maka ya maka ba. Shirkiyat ɗinsa ne, surkullan sa yake, dan me zaka ce masa malami? Da suka je gurin wannan mutumin sai ya ce kujera kaza kake nema kuma zaka ci, amma sai an rasa rai. Ya yi shiru, sai wani abokin sai ce ka dalla gafara akram kallah, ya za a yi? Sai ce jariri nake so a kawo min sabon haihuwa, jariri sabon haihuwa, a kashe shi a kawo shi. Ya yi shiru, yi jigum, sai wani abokin sai ce za a kawo malam. Kuma wallahi malam sai da aka kawo jariri, sai da aka kawo. Ai yana faruwa lokacin ko a je asibiti ka ji an ce jariri ya bata, ko mace ta haihu an zo dubiya an nemi jariri an rasa, matsafa aka kaiwa. Ina wannan bayani ne don ku gane illar malamai matsafa a cikin wannan al'umma. Wallahi illar su ya fita 'yan fashi da makami. Kuma zan yi justifying abin da na faɗa, barnar da suke yi. Dan fashi da makami ya raba ka da kuɗinka ne, ya raba ka da abin duniya, amma boka zai raba ka da imaninka, ya raba ka da addininka, ka ridda ka mutu ka shiga wuta. Shi ko wannan iyakaci ya ɗauke maka abinka ne na duniya. Haka aka je aka ɗauko jaririn na aka kawo shi. Wani dattijo yake gaya mun, wato dattijo ne mai shekaru, ya ce shi ya san waye aka yi wannan abu. Ya ce wallahi malam zuwa aka ɗauki jaririn aka markaɗe shi, aka tinnika shi a turmi, yadda mata suke daka gyaɗa da gero da dawa a cikin turmi, haka aka dake jaririn aka hada shi da garin magani, kuma aka ba wannan mutum ya cinye shi gaba ɗaya saboda yana neman wani abu na duniya. Shine ɗazun ɗan uwa Malam Bala yake gabatarwa, yake cewa yin wasu abubuwa saboda neman duniya. Ku yi haƙuri da maganganun da zan faɗa, ku yi haƙuri da saƙon da za ku ɗauka, amma ku yi haƙuri mu gaya wa kanmu gaskiya, mu daina yaudarar kanmu. Wani akan wannan duniya ba abin da bai zai yi ba. Za ka ga mutum iya kamala amma fajiri ne cikakke, zai iya yin shirka da Allah, zai iya kashe dan uwansa saboda neman biyan buƙata. Hakan aka yi kuma aka kirɓe masa shi ya je ya cinye shi saboda yana neman wata biyan buƙata, kuma ya samu buƙatar. Ba mamaki so yake samu a garinsu ko kuma so yake zo nan garin. In an ce al'arraf, ana nufin wanda shi kuma yake kawo wasu maganganu cewa ya san kaza, ya san kaza, kafin kaza din ya faru zai ce ma ya san kaza, ya san kaza, zai kawo wasu muqaddimat, zai kawo wasu shimfiɗa ta maganganu, kuma sai ga abin ya dace. Waɗannan gaba ɗaya manzon Allah ya ba mu labari a kansu. Zan zo in faɗi abin da annabi ya faɗa dangane da wannan mutane. Idan kun fahimce ni, kenan akwai mutanen da suka zauna a gidajensu wanda aikinsu kawai su zo a kawo musu wannan harka su yi, su ma ɗin don su samu duniya kuma don su samu wani duniya. Amma abin tausayin shine yanzu kai da za ka je wajen wani ka miƙa masa buƙatarka, ko dai neman jari, ko neman ka fi kowa kuɗi a garin ku, ko ka fi kowa mulki, ko ka dawwama akan mulki. Akwai masu zuwa wai don su dawwama akan mulki ko don ka samu wani abu. Ƙarshen ta dai duniya ne za ka samu ake cewa. To in mutum ya ce zai baka riga, me yasa ba za ka duba ta wuyansa ba? Yanzu ka je wurin mutumin da watakila kafin ka je gidansa sai da kai tafiyar kafa, ko inda ma motarka ba za ta iya shiga ba. Akwai wanda wallahi a babur ɗin acaɓa ake goya su, a kai su a shigar da su ƙauye don neman biyan buƙata. Sai ka je ka tarar da shi bai da gidan kirki, yana cikin datti da dauɗa, Bai da abincin kirki, babu alamar ni'ima a tattare shi, amma ka zauna a wurin ka ce wai ya nema maka wai duniya. A to kuma idan ka ga in ya gama nema maka duniyan fa, in ka biya shi kuma karɓa zai yi ba. A to tun da har kai zai nema maka, me yasa bai nema kan shi ba? Wannan simple calculation ya ishe ka gane ai. Yaya za ka je ka ce baka kaza, alhalin kuma shi ɗin yana cikin buƙatar abin? In ka bashi 5,000 sai ya kusan yi maka sujjada saboda murna, amma kuma ya je ya maka hanyar miliyan kaza ko biliyan kaza. Duka wannan idan Allah ya toshe basirar mutum, to haka zai je ya fada cikin wannan musiba ba tare da ya farka ba. Gabar magana ta biyu a cikin nan shine akwai abubuwa da sun tabbata na kafirci ne da matsafa suke yi a lokacin da suke aikin tsafi. Zan faɗe su ne dan duk wanda ya kai kansa wajen waɗannan mutane ya san ga abin da ake yi dan neman masa buƙatarsa ta duniya. Daga cikinsu bincike ya tabbatar da akwai wanda yake ɗaukan Alƙur'ani izu 60 ya watsa shi a kansa, ya zuba shi a jikinsa ga baki ɗaya, tun daga samansa har ƙasa, ya tattaka shi. Ba ma tattaka shi kaɗai ba, sai ya kai shi har cikin bayan gida, ko a sa shi ya fitsari akan Ƙur'ani izu 60, ko ya ɗauki Ƙur'ani izu 60 ya zuba shi a toilet. Ɗaya kenan. Daga cikinsu akwai wanda yake rubuta Alƙur'ani. In za a yi wani aikin sai a ce a za a rubuta Ƙur'ani tun daga farkon Baƙara har Nasi, amma da jini za a rubuta shi. Ko kuma za a rubuta Ƙur'ani da ruwan fitsari, sai a haɗa ruwan fitsari na ƙarti shine tawada, wani lokacin a kaɗa shi da bayan gida sai a rubuce Alƙur'ani. Wallahi ina gaya muku akwai wanda suke rubuta Alƙur'ani da jinin haila a cikin wannan al'ummar. Allah ya yafe mana. Da jinin al'ada na mata za su nema saboda neman biyan buƙata. Haka shaiɗan ɗin ya ce a yi. Ka sa a rubuta maka Ƙur'ani izu 60 da jinin haila. Daga cikinsu akwai wanda yake sa a rubuta masa Ƙur'ani a ƙarƙashin tafin ƙafarsa, sura kaza, sukan zaɓi wasu surori sai a rubuce musu da wani alƙalami siriri ko na ƙarfe, sai a rubuta musu a ƙarƙashin tafin ƙafarsu, sai a ce sa safa su kama hanya su tafiyar su. Sai sun yi ni suna take waɗannan ayoyin. Wai ka san me amfanin wannan? Duk wanda ya sa shi a ƙasa ya gama take shi ba bai isa ya ɗaga ba. Akwai daga cikinsu masu rubuta Fatiha da reverse. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin ne ƙarshen Fatiha ko? To idan an zo rubuto ta, to sai a fara da waladdallin ghairil maghdubi siratal ladina, ma'ana ta ƙas ta ƙarshen ta za a fara rubuto ta, a akasa ta, a reversing ɗinta, sai a wanke ma sai a baka ka sha. Daga cikinsu akwai wanda ake sa shi ya ɗebi watanni 5, 6, 7 ko shekara yana zuwa wata sallah, tsayayyar sallah ba tare da alwala ba. Kana son biyan buƙata kaza, to sai ka yi sallah kaza babu alwala ta shekara kaza ko wata kaza, kuma duk suna yi. Daga cikinsu akwai wanda ake sa ya je ya yanka dabba da sunan shedan. Idan ya zo zai yanka rago, sai a sa masa, a bashi sunan aljanu da shi za a kira. Wani lokacin bokan ya yanka, wani lokacin shi za a ce yanka a gidansa kuma a ce ya raba makota. Ko kuma idan ya yanka a ce kar a bari jinin ya ɗiga, ya tattare jinin gabaki ɗaya kwano, ya ɗauke shi, sannan naman kuma ya ɗauka ya kai daji waje kaza, wai aljanu za su zo su ɗauka. Sai a yanka dabba ana gani a cikin mutane babu jini ko ɗaya da ya ɗiga, sannan kuma ba wanda ya sai ci naman da za a kai wa shaidanu. Daga cikinsu akwai wanda ake sa su idan daren farin wata ya yi, to sai a sa mutum ya je ya rinka sujjada wa taurari. Sai a ce ga tauraro kaza, ka je kai mai sujjada sau kaza, a adadin wata kaza. Daga cikinsu la ilaha illallah. Daga cikinsu masu sihiri ko wanda ake wa sihiri ko ake yi musu sihiri don biyan buƙata, akwai wanda za a sa shi ya je sai ya nemi uwarsa ya sadu da ita. Daga cikinsu akwai wanda ake sa shi ya je ya sadu da yarsa. Laƙanin maganin, laƙanin biyan buƙatar shine dole sai ya nemi mahaifiyarsa ya sadu da ita. Kuma wannan abin yana faruwa, sai gashi wata rana an kawo mana fatawa, wani yaro ko wani matashi ya je ya tunkari uwarsa mahaifiya cikin dare, tana wane yanzu rashin kunyar ka ta kai ni zaka nema?
Ya rufe fuskar sa malam, ya kan tsohuwar nan malam. Tana ihu tana duka malam, sai da je zake masa uwarsa da ta haife shi. A ƙasar nan aka yi wannan abu. Boka ya turo shi, matsafi ya turo shi. Daga cikinsu akwai wanda ake sa shi duk dare, sai a bashi kamar ƙarfe 3 ko 2:30, lokacin da kafa ta ɗauke, sai a ce ya rinka kwabewa zigidir tsirara, yana zuwa makabartar unguwarsu, yana zuwa yana dawowa. Kullum sai ya jera wata 3 yana wannan wurin. Daga cikinsu akwai wanda ake sa shi ya je ya dawafin wato masallacin Annabi gaba ɗaya. Kun ga faɗin masallacin manzo Allah, ba wai kabarin Annabi ba, masallacin wannan harabar gaba ɗaya haka zai kewaya yana dawafinta yadda ake dawafin ɗakin Ka'aba, shi kuma an ba shi dawafin masallacin Annabi. Yasa na ce muku akwai abin da ake yin su da sunan addini amma tsafi ne, sihiri. Wannan kaɗan ne na baku misalai dangane da ainihin wato abubuwan nan da mutane suke yi na shirkiyat. Akwai wanda su bokayen suke yi, akwai wanda kuma kai za a sa kai. Akan gaso hantar alade ko hantar kare ko hantar baƙin jaki a ɗauka a baka kaci. Daga cikinsu akwai wanda ake sa su je su tone makabarta, su samu private part na mace, su je su yanko ko mamanta ko gabanta a yanko. Shi kuma wannan kun san me ake da shi? Idan ana so a mallaki wai wata mace, ka mallake ta, ka hana ta sakat, kana son ta ne amma ita ba ta so, to sai a sa ka je ka yi wannan abu. Kuma mutum ya sa a je a yi masa aiki. Da yawa a ƙasar nan akan haɗa baki da masu aikin makabartu, ana tone ainihin makabartu, sababbin mutuwa, ana yankan gangan jikin mutane ana tsafi da shi. Ina mamaki matuƙa mutum a ce rashin tsoron Allahnsa ya kai ga zai iya buɗe kabari ya yanki jikin gawa dan ya samu biyan buƙata. Wannan wani boka da ya zo ya tuba yake gaya mun, da bakinsa ya gaya mun. Yaro ne matashi malam, wata rana ya ji karatu, ya ji wa'azi, ya zo ya tuba. Ya ce wallahi malam, duk abin da ake faɗa ka gani nan ba zan iya irga ma sau nawa na je makabarta ƙarfe 2 dare, ƙarfe 3 dare ba. Ya ce in mun je malam bibiya muke mu samu sabon kabari, sabon binnewa, ba ma zuwa gurin tsohon binnewa don ya riɓe ya yi waye da sauransu. To nan muke zuwa, muke zuwa muke tonewa. Ya ce kuma ban san iya mutane nawa na halakar ko ne musu sihiri ko wani samu ba. Yaro ne ƙarami amma ya samu kuɗi na fitar hankali saboda yana tamwayi. Ya ce malam, idan na ga dama zan iya yi maka wani abun da dole ka yadda ma da abin da ke daidai ne. Ya ce na ce ya kuke yi? Sai ce idan mutum ya zo sai mu ce an masa sihiri ko an masa tsafi, za mu yi magani. Sai mu ce ya je ya kawo kwai ƙwaya kaza. Idan ya kawo sai mu shiga ɗaki da kwan, mu ma kuma muna da namu kwan, mun tsiyaye kwan, allura suke samu sai su soka wa kwan allura, sai su zuƙe ruwan cikin kwan gaba ɗaya. Ka fahimta? Sai su samu gashi, sai su rinka zira gashi a cikin kwan. In sun zuƙe sai su rinka zira gashi, suna zira gashi, suna zira gashi, suna zira gashi, suna gashi da yawa za su zira a ciki. Da ainihin wato wannan suke sa shi da wani abu siriri. Idan sun gama sai su samu gam na ruwa ko na selotef haka na ruwa, sai su liƙe bakin kwan. Idan an zo sai a ce ga sunan cikin kwan da ka kawo, sai a ɗaga a kira sunan aljani, ai mai kirari, ai mai kirari, ai mai kirari, sai a baka a ce ga sunan fasa ka gani. In ka fasa wannan za ka ruwa, in ka fasa wannan sai ga gashi. To kaga abin da aka cuta ma a cikin cikin ba. Ga abin da aka cusa maka a cikin cikinka. Ba dole ka yadda ba, kai ne ka kawo kwai guda 5 ka kawo, kuma an kawo ma kwai guda 5. Da haka an zo ka ce ka fasa, sai ka zo ka fasa, kuma za ka ji nauyinsu ɗaya. Wannan misali ne dai, ba zan faɗa da yawa ba na kar wani ya je ci gaba dai. Gabar magana ta biyu ta uku a cikin harkar sihiri, me hukuncin musulunci dangane da wanda ya kai kansa zuwa ga sihiri ko tsafi ko ai masa ko ya wani? Sihiri haramun ne bila khilafin baina ahli ilmi. Duk malaman musulunci na ƙwarai sun yarda cewa yin sihiri, tsafi haramun ne. Haka jumhurul ulama sun tafi akan sihiri kafirci ne, kan mai da mutum ya zama kafiri, kamar yadda nasoshi suka tabbata cikin Alkur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah yana faɗa cikin Alkur'ani, wa laqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Sun sani cewa duk wanda ya shiga harkar sihiri, ya rungumi sihiri, yayi sihiri, to ba shi da rabo a lahira. Ma lahu fil akhirati min khalaq, a cikin suratul Baqara. Malamai suka ce duk mai sihiri murtaddi ne, riddadde ne, ya bar musulunci, kamata ya a ce ya tuba. Amma abun tausayi, Wasu matsafan irin wannan su ne limaman juma'a a unguwanninsu. Ya shiga rigar malanta, ya shiga rigar addini, yana wannan harkar tsafi yake yi ba daga kafa, amma ba mamaki shine limami a unguwarsu, kuma shine limamin juma'a, kuma in an mutu duk wanda ya mutu a wannan unguwar shi ke mai sallah. Ka san me? Saboda mutane ba su mai da hankali akan harkar aƙida. Kawai duk wanda ya wuce gaban ka kawai zaka bi shi. Amma idan ka je tasha kuma zaka hau mota, sai ka nemi mai taya mai kyau, sai ka nemi mai bodi mai kyau, sai ka nemi direba mai hankali. Amma tunda addini Allah ya ce ayi kawai aje ayi, ba ruwanka, kowaye ma zai iya jagorantar ka. To malamai suka ce murtaddi ne yustatab, fa in taba shikenan, wa illa qutil. A ka'ida da ana aiki da shari'ar musulunci, duk wanda aka same shi yana harkar bokanci da tsafi kashe shi ake yi. Wasu ma cewa suka yi ko neman ya tuba ma kar a yi, yuqtatalu bilastitaba, ana kashe shi ne ba a neman ya tuba kwata-kwata. Ashabu sunan da su Imamul Hakim sun ruwaito hadisi, kuma hadisi sahihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ata kahinan aw arrafan, duk wanda ya je gurin boka da na yi bayani irin wannan sifofi nashi, ko mai neman sanin gobe, ko mai cewa gobe da nisa, har akwai fa mai cewa wai gobe da nisa a ƙasar Hausa. Ko kun sani me ma'ana gobe da nisa? Za a biya ma buƙatar ka in ya kai gobe ma yayi nisa, ba sai an yi consulting Ubangiji ba, ba sa roƙon Allah, kawai za a yi ma ba kaza kake so ba to za a yi. To duk wanda ya je gurin irin waɗannan, fa saddaqahu bima yaqulu, ya gaskata shi akan abin da yake faɗa, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya kafirce da abin da aka saukar wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine Qur'ani. Duk wanda yake mu'amala da irin waɗannan mutane, ko akan mulkinsa, ko akan sarautarsa, ko akan kasuwancinsa, ko akan ofis ɗinsa, ko akan aurenta, ko akan aurensa, ko akan kaza ɗinsa, ko akan makarantarsa, ko akan wani matsayinsa yake mu'amala da wannan, to ya kafircewa da abin da Allah ya saukar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A riwayar Imam Muslim, ɗaya daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take cewa ai annabi ya faɗa cewa duk wanda ya je gurin boka ko wani matsafi ya tambaye shi, lam tuqbal lahu salatun 40 laila, ba za a karɓi sallarsa ba ta kwana 40. Tsautsayi ya kai ka kaje gurin irin waɗannan malaman ko irin waɗannan mutane, ka je wurinsu, to automatically sallarka ta kwana 40 babu ita, ko ka yi karama ko ba za a karɓa ba, ka ɓarar da sallarka ta kwana 40. To ya za ka yi ka shiga aljanna alhalin an je an irga wasu sallolinka babu su? Kuma a lissafi na shiga aljanna, tun ranar da ka balaga za a lissafa sallolin da Allah ya ɗora ma iya adadin shekarun da kai a duniya, sallah nawa ya kamata a ce ka zo da ita. Idan aka samu ɗaya ta samu matsala, to sai an bincika fa in kana da nafila, sai a ce a duba nafilarsa, sai a compensating abin da ka rasa na farilla. To wannan kuma shine amfanin yawaita yin nafila. Haka azumin farilla ma, in aka samu ɗaya ya samu matsala, to sai a ce a duba yana da na nafila. Idan aka duba sai a ɗauko na nafilanka, na Litinin ɗinka, na Alhamis ɗinka, sai a compensating na farillan da ka tozartar a cika ma. Idan baka da shi kuma ka shiga uku. To idan kuma kana aikata waɗannan ayyukan gabaki ɗaya, sallar ta kama a lalace take ai. Kaga wuta dai ta zama dole ka shige ta. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce lam tuqbal lahu salatun 40 laila. Hadisin Imam Muslim na 2230. Kwana 40 Imam Muslim ya rawaito hadisi, duk wanda ya je gurin boka, ka je ko kar ka daina, ko ka daina, ka daina fatan mu, ka tuba fatan mu, ko in kika je gidan boka dan neman ci gaba, ko dan neman ɗaukaka, ko dan neman mallake miji, ko na makamancin wannan, ko a hana miji kar ya ƙara aure, to sallake ta kwana 40 babu. A wata riwayar ta Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya je gurin boka ya gaskata shi akan abin da ya gaya masa, wa man atamra'atan fi duburiha, mutum na biyu duk wanda ya zo wa mace yake saduwa da ita ta dubararta, zan yi bayanin me ake nufi. Mutum na uku, wa man atamra'atan ha'idan, wanda ya zo ya sadu da mace tana jinin al'ada, faqad bari'a mimma anzala Allahu ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, barranta yayi fito na fito da dukkan abin da Allah saukar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan hadisi yana nan a cikin As-Sunan al-Kubra na Imam al-Baihaqi, hadisi ne sahihi ingantacce kamar yadda Albani ya ingantar da shi. Na farko dai zuwa gurin boka, na yi bayani, ko zuwa gurin wani matsafi da niyyar neman taimako. Ka san galiban ce ake, a ai kar ka saki malamai, ai dole ka je ka nemi taimako. Na'am, kar ka saki malamai amma na kirki.
Ka je ka nemi taimako wanda ya halatta ka nema, amma ba irin wannan ƙazantar da za ta raba ka da imani ba. Daga cikin mutane akwai wanda suke zuwa wa matansu ta dubura, shi ɗin ma saboda dalilin tsafin ko sihirin. Sai boka ya ce maka ka daina kusantar mace ta gabanta. Abinda ake nufi, ya halatta mutum ya sadu da mace ta baya-baya ko ta sama-sama ko ta ƙasa-ƙasa ko ta ko'ina yanayin saduwar, amma ba inda zai ainihin wato gamu da ita ba ta baya ba, dole ta bayanta, amma kuma ya zama gabanta zai sadu da ita. To akwai wanda ake hana su su sadu da mata saduwa ta sunna, sai a sa su rinka yin luwaɗi da mata. Idan kuna so wannan labarin, ku tambayi mata, ku tambayi malaman makarantar mata, za su gaya muku fatawowi da ake musu. Wata ta zo tana fatawa, ta ce mijinta fa yau shekaru kaza, shekara kaza bai taɓa saduwa da ita ta gaba ba. An gabata haihuwa, ai baya saduwa da ita ta gabanta. Me ya faru? Ya je an bashi laƙani ne. An ce da shi wannan dukiyar taka in kana so ta dawwama, to sai dai ka rinka saduwa da matarka ta dubura, ka rinka luwaɗi da ita. Akwai wanda aka samu ya lalata mata bayanta gaba ɗaya, sai da aka yi ta asibiti ya lalata ta, ciwo ya kama ta. Likitoci suka ce me ya same ki, wani irin ciwo ne? Ta ce gaskiya ga abin da yake faruwa. Aka neme shi a kai shi ƙara, za a ɗaure shi, da wace doka za a ɗaure shi? Babu. Haka aka sake shi aka ƙyale shi. Akwai wata rana na je ina program, zan faɗi wannan a fili. Wata rana a gidan a Kaduna, a gidan wani rediyo, na je ina live program, wata mata ta kira ni, ta ce akramakallahu, ni ina da matsala. Me ya faru? Ta ce fa ni tun da mijina ya aure ni muka yi alkawari da shi, ya ce mun ya aure ni a matsayin matarsa, duk tafiye-tafiye zai yi da ni, duk hidindimu na gida zai mun, komai da komai zai mun, ya gina mun gida, ya bani motar hawa, ya mun komai da komai. Amma in dare ya yi, ƙaninsa yake turowa ya rinka saduwa da ni a maimakonsa. Ta ce mun haifi 'ya'ya akan haka, yanzu wani abu ne ya shiga tsakaninmu kuma mun zo mun rabu. Shine nake tambaya akan maganar gado. Ita fa ma ba magana take akan halacci ko haramcin abin da ya faru ba. Yaya maganar gado? Wallahi wannan wajen ƙarfe kusan 11 dare wata yarinya ta bugo mun waya take mun wannan tambayar. Wato sai da kaina ya wani bugawa, na ce kai me wannan? Me ya faru? Malam, duk illar bokaye ne. Abin da suke gaya mutane kenan. Za ka iya zuwa ka je a ɗaura aure a yi komai da komai. Su kuma waɗannan matan na wannan zamani, 'yan duniya masu son duniya, kowane alkawari za ka iya da su za su iya yadda. Ta ce wallahi ƙaninta ne ke, ƙaninsa ne ke zuwa ke saduwa da ita. Amma kuma zai iya tafiya Ingila da ita, zai iya tafiya Dubai da ita, har umra suna zuwa da ita. Amma idan an dawo ba da shi take kwanciya ba. Duka wannan ku ɗauka ku ajiye shi, ku sa shi a layin illa daga cikin illolin wato ƙazaman malamai bokaye masu taimakon bokanci da kuma wanda suka yarda da harkar bokanci. Ashe akwai waɗanda suke zuwa wa matansu ta dubura, akwai wanda ma matan ma ba sa taruwa saduwa da su. To akwai wanda kuma sai tana haila zai sadu da ita. Shi kuma haka bokan ya ce masa, in dai kana neman biyan buƙata kaza, to sai ka bari duk lokacin da matarka ta ce tana da period, to lokacin alaka da ita kenan. Tana gama period, to shikenan ta zama haramtacciya a gare ka. Shi yasa annabi ya ce wa man ata imra'atan wa man ata imra'atan ha'idan, ya zo da mace tana haila, wanda a shari'ar musulunci Qur'ani cewa yayi kada ku kusanci matanku lokacin wato suna cikin jinin al'ada. Wala taqrabuhunna hatta yatahurna fa idza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah. Kaji ba, idan sun yi tsarki to ku zo musu ta inda Allah ya umarce ku. Kenan shari'a ta nuna mana ga yanda Allah ya umarce mu, amma yau aljanu da shaidanu sun canja mana abin da Allah ya ce mu yi, sun dora mu akan wata hanya. Malaman nan na musulunci gaba ɗayansu guda uku, Abu Hanifa da Imam Malik da Imam Ahmad, sun tafi akan cewa duk wani matsafi to kafiri ne, mutlaqan wannan mutumin kafiri ne. Gabar magana ta gaba akan sihiri, rabe-raben mutane dangane da sihiri. Akwai sihiri da ake a tsakanin miji da mata, Kana zaune da matarka, kai da ciyarwa, kai da ɗaukan nauyi, kai da kaza, kai da kaza, amma ba ta fashi wajen kai ka wajen malaman banza don asirce ka. Ka san dan me? Saboda wannan dukiyar da kake da ita. Ka san dan me? Saboda ta hana ka ‘yancinka a gidanka, ko dai ta sa a yi maka sihiri, ko ta yi ma sihiri don kar ka mata kishiya, ko kuma don ka riga ta mutuwa, ko kuma don ta mallake ka, ta hana ka tasarrufi a gidanka, akan 'ya'yanka, akan duk wani abu da za ka yi a kanta baka isa ba. Akwai kuma sihirin da ake yi shi mijin ya yi wa matar, ya je ya biya kuɗi a masa abin da zai mallake ta, duk yanda ya da ita bata isa ta yi motsi ba, ya mata komai. Akwai matar da kwanan nan take gaya mu, matar wani babban mutum ne, ta ce wallahi malam in ya tashi duka na rufe ƙofa yake ya mun shegen duka. Ya ce malam gidanmu irin na zamani ne da ƙofofi da waye, ya rufe ko'ina. Ta ce malam duka da ƙafa da gwiwa, ya ɗauko belt ya dake ni. Ta ce wallahi ya sha fasa min jiki, jini ya ta gudana a ƙarƙashin ainihin kujerata, kuma gobe ya tafiyarsa. Ta ce wata ran mun wannan shegen duka, na je na gaya wa iyayena abin da ubanta ya ce, kin rasa ci? Ta ce a'a. Kin rasa sha? Ta ce a'a. Bukatunki na aure yana biya miki? Ta ce ba matsala. Ya ce tashi ki tafi shegiyar banza, kukan banza kike, ke in ya kashe ki kika mutu a gidan aikin yi shahada. Wannan shine tunanin Bahaushe ba Fulatani a irin wannan hadhihi al'awina. Wai tunda bata rasa ci ba, bata rasa sha ba, bata rasa kaza ba, to ta tashi tafi. Da ƙarshe matar ce mun ta yi, ubanta cewa ta yi, ke baki da hankali, ki yi haƙuri, ke ne da gidan, zai yi ya gama. Ana dukan yarka har ana fasa mata jiki, ka ce wai ta yi haƙuri. Ta ce malam muhallin shahid shine abin da ya yi tayar mata da hankali bayan ya mata wannan shagen dukan. Ta ce wallahi malam da ta je ta zauna da kanta ta ji a duniya ba wanda take so sai shi. Ta ce malam da kaina na haɗa kayana da akwatina na dawo gidan. Ya gama mun zagin duniya, ce banza bakin dawo bai ce, ya ce na fa gama da ke, a tafin hannuna kike. Ya kai ta wajen malamai. Ta ce wala bai ta fita ba. To akwai mutanen da suke sihirce matansu su yi ta musu azaba. Akwai wanda ko kusanta su ba ta yi, kuma wallahi ba ta isa ta yi magana ba, ya sihirce ta. Mace ta ci abinci ta ƙoshi, tana zaune a gida da komai da komai, duk yalwar duniya ta samu, amma ta rasa miji, amma kuma ta isa ta magana ba, saboda ya kai an aikace ta. A irin wannan fa haka gidajenmu suke rayuwa. To idan ka zo tsakanin mace da mace, malam mace, akwai matar da ta je ta ce wa boka, ta ce na kawo kishiyata ne, so nake a halakar da ita. Ya ce an gama. So kike ta mutu? Ta ce a'a, a ɗora mata cutar da har ta mutu mai gidanta ba zai sake kusantar ta ba. Hakan kuma aka yi. Malam idan ka ji bala'in da mata suke yi na sihiri da tsafe-tsafe a tsakaninsu, musamman matan da ba a gina su akan aƙida da shari'ar musulunci ba, abin zai baka mamaki. Kuma wallahi malam da kuɗinka in kai wasa, da kuɗinka za a je a tsafe ka, kuma da kuɗinka za a yi wa kishiyarka, za ta yi wa kishiyarta tsafi. Kana ji kana gani baka iya kusantan waccan matar taka, kai baka da hankali ba za ka gane ba. Idan ka je can kai namiji ne, amma idan ka je nan ba namiji ba ne kai, kuma ka yadda. Tana kiran ka sai gaban ka ya faɗi, a tsorace kake. Yarinya karama da ta kai kusan haifarta ko ma ka haife ta, amma tana baka umarni kana rawar jiki za ka yi. So wannan abu ne da yake cike a cikin gidajenmu. Sukan je malam, shi yasa mata in ba a ci sa'an mace mai aƙida ba, duk mutumin da ya kuskure ya auri 'yar gargajiya, ya auri mai shirkiyat, mai bidi'o'i, to wallahi sai ta gasa ka, ta gana maka azaba a gidanka, kuma za ta gayyato maka masifar da baka san hawa ba, baka san sauka ba. Amma in ka auri mai aƙida, in ka auri wanda take da ilimin addini, take da wayewa ta musulunci, take sauraron malamai, ta san me ya kamata, to ba za ta jefa kanta cikin wannan bala'in ba. Amma da yawa ina gaya muku, wallahi gidajenmu a haka suke. Tsafi, sihiri, malam, malaman nan, bokayen nan, malam, suna cin kuɗin mata fiye da yanda kake tsammani. Mace za ta iya sayar da kayan ɗakin ta gabaki ɗaya don ta kai wa wani ya mata aiki. Akwai wanda ya nuna mun, ya kawo mun rikodin, yake cewa matarsa ya kama tana yi.
Zuwa ya je ya sa wani abin rikodin, ashe bata sani ba. Ya makale a jikin ɗan kabar ɗinka ta ko jikin kujera, ya tafi harkarsa. Uwarta ta zo mata. Aka gayyato boka har gidansa. Ana ta mitin a falo, ana kuskus, ashe abar rikodin tana ta rikodin. Yaya kike so? Me damuwarki? Eh, abin da nake so a bani shi in mallake shi, sai abin da na ga dama zai yi. Ya rubuta ya ajiye, ya ce an gama. Na biyu mai kike so? Ya ce, ta ce yana da fitinanniyar uwa, yana ganin girman uwarsa, ina so a raba shi da uwarsa kuma a kashe min uwar. Ya ce an gama. Na uku fa? Ta ce yana da niyyar zai ƙara aure, a haramta masa yin aure har abada, kada ya fita ya je ya sha'awar wata mace, kuma kada ya taɓa tunanin zai ƙara aure a rayuwarsa. Ya ce an gama. Sai aka zo magana ciniki. Da kuma wallahi malam, kai za ka biya kuɗin nan duka gaba ɗaya, by the way or the other, ka sani ko baka sani ba. In mace ta gama seto ka, tuntunin za ka loda mata wannan kuɗin kuma ka ta je ta biya. Yaya aka yi? Ya zo da 'yan rediyon sai ya ɗauke, dama yana tuhuma, ya kunna ya ji. Kwana yana kuka, kwana yana kuka, yana zubar da hawaye. Wannan a cikin gidajenmu kenan. So idan kowa ya kula da iyalinsa, kuma ba daidai ba ne a wannan zamanin kurin matarka ka sake mata wai ka ba ta yanci. Wai no, you have to trust them. Me yasa ba za ka yi trusting ɗinta ba? Kana tare da ita mata na ka yi trusting ɗinta, amma zamani zai maganin ka. Akwai laifi dan ka yi gidan gona kana kula da gidan gona? Akwai laifi dan ka yi dabbobi kana kula da su, kana ciyar da su, kana kulawa da su? Akwai laifi dan ka sa ido akan 'ya'yanka? Kawai kai matarka ko ina take zuwa, kai baka san inda take zuwa ba. A bugo waya a ce tana nan, a ce ba ta nan, ina ta je baka ma san inda ta je ba. Wai kai dan zamani ne, wai kai waye ne? A'a, wannan wayewar babu ita addini. Manzo Allah saboda kishin matarsa malam da kansa yake raka ta unguwa. So wallahi malam, in ta kama za a je wani gurin, goya ta a mota ku tafi, ka kai ta, kuma ka san ina za ta, gidan wa za ta. In ba haka ba wallahi da kanka kana gani za ka ba ta dama ta je gidan da za a yi maka ta'adi. In sun samu dama mata, sai wanda Allah ya kuɓutar, suna abin da bai kamata ba. Ƙawayen suna sarrafa su, iyayensu sukan sarrafa su, wane ne suna yin kaza da sauransu. Wannan ban ma magana fa ta ɓangaren surukai ba, kuma ai haƙuri, dukkan mu surukai ne gaba ɗaya. Amma shi karatu in an zo faɗan gaskiya ake. Malam, akwai iyayen matan da su suke taimakawa su yaƙe ka akan matarka. Ko matarka ba ta fita, uwarta ita za ta je ta mata kwarime kwarime, tana ɗebo mata. Kullum an cika maka gidanka da kulle-kullen magunguna. Wani ya zo gidansa ya ga wannan garin magani, ya ga wannan kullin, ya ga bawon kadangare, ya ga kan hawainiya, ya ga waye. Ce wannan me ake da wannan abuwan? Ta ce a'a, gyaran gida, gyaran gida. Wani ma da ta zo ta yi magana, ta ce a harkar mu ce ta mata, kar kai magana, wani sirri ne namu na mata. A to Allah ba da sa'a, Allah ba da sa'a. Shi diga bai san cewa shi ake so a kife ba. Wai ta ce harkar su ce ta mata, wai gyaran kansu ne na mata, ma'ana shi za a yi masa aiki shi zai amfana ba, bai san cewa shi za a aikace ba. Uwarta ta zo ta kawo mata kulle-kulle, sai ya ji yana kwance, ana an ɗauka yana bacci. Kin ga wannan a cikin miya za ki rinka zuba masa. Ta ce to mama. Wannan kuma a filansa za ki farke ki jefa wannan layar ki sa masa filan da yake kwanciya. Ta ce to mama. Wannan kuma ruwan wankansa, ke kike sa mai ruwan wanka? Ta ce eh. Wannan kuma yana shan zoɓo rodo ko yana shan kunun zaƙi? Ta ce eh. Malam, duk an gama lissafe ka. Malam, shine wani mutum yake gaya, wani babban mutum ne yake gaya, ya ce malam ai, ya ce ai ni ka gani na a gidana ai bana cin abinci ni kadai ai. Yace wallahi in kin dafa tare za mu ci. Yace wallahi idan baki ci wallahi ba zan ci ba. Yace maganan ma a dafo wai a kawo mun, ko wai yar aiki a je a dafo a kawo mun haka kawai a wannan zamani, ya ce bai zai yiwu ba. Yace zo ki zauna dirshan mu ci. Yace salati ko da zan rinka yi kafin na ci abinci, Allah kaɗai rabu kansa sani. Yace duk da na zo aka kawo mu abinci gidana hankali na bai kwanta ba, ya ce baran ci ba. Yace zagayawa ne. Yace kai hotel din ma ni fa ba guri ɗaya nake zuwa gurin sayan abinci ba. Yace zagayawa nake, wata ran in je can in saya, wata ran in je can in saya, ba na tsaye da wani wuri guda ɗaya wai a nan nake sayan abinci. Kalan a gane a je a mun kulle kulle ba zan yi ba. Shi fa wannan wayo yake dan kar ya faɗa cikin matsala. To duka wannan jama'a ku zamanto kuna ilimi, ba cewa ne mu tuhumci iyalanmu ba, amma yana da kyau mu san zamani.
Mu san abin da yake faruwa. Wannan ɗaya kenan. Akwai sihiri da ake tsakanin masu mulki da waɗanda suke mulka. Wani bai yadda ya mulki ba tare da ya sihiri ba, dole sai ya yi tsafi. Wai wannan ɗan adam ɗin ba a iya mulkansa sai an tsafe shi. Kuma a wannan tsafin ba abin da ba za a iya yi ba. Za a iya kashe rai, za a iya kashe ɗan adam, za a iya cin mushe, za a iya ƙin sallah, za a iya kaza, za a iya ƙin zuwa Makka, za a iya ƙin zuwa umra, za a iya ƙin zuwa kaza. Wani wallahi malam, cikin sihirin da za a bashi dan ya mulki mutane, sai a ce iya zaman mulkin ka an haramta maka zuwa hajji da umra. Zai iya zuwa America, zai iya zuwa Dubai, zai iya zuwa Gabon, zai iya zuwa Ingila, zai iya zuwa Faransa, ko ina zai je, amma wallahi bai sai je Makka da Madina ba, dan yana zuwa sihirin ya karye. Kuma ya yadda ya karɓa akan haka. Yaya mutum musulmi mai hankali zai yadda a dora shi akan wannan abu? To idan ka zo maganar sihiri da ya shafi harkar neman mulki ko tsakanin 'yan siyasa, wannan kam sai ka kwana kana ta yi. To shi yasa muke cewa kullum jama'a ku yi ƙoƙari ku zaɓi mutanen kirki, kuma mutanen kirki su yi ƙoƙari su shiga cikin siyasan nan. Wannan ita ce magana mai kyau mai inganci. Ku zaɓi mutanen kirki kuma ku taimaki mutanen kirki su shiga. Idan kuka bar mutanen banza, matsafa, wanda ba su damu da Allah ba, ba su yadda da dokar Ubangiji ba, ba su tunanin kiyama, su za su mulke ku, ba za ku taɓa jin daɗi ba. Kuma komai da ka sani na ɓarna za su iya taimakonsa. To amma problem ɗinmu shine kullum mun koma gefe, ba abin da muka iya sai zagi da ɓatawa. Mu tsine wannan albarka, mu zage shi, duk mun tsine musu albarka, to ya za mu yi mu ga alheri? Mu ɗaga hannu mai addu'a mu ce Allah ya shirye su ko Allah musu kaza, ba ma yi, sai dai tsinuwa. Sannan kuma idan an zo duk wani mutum sai ya a ina ai in ka shiga ka kaza ka kaza. To idan baka shiga ba za a yi ka gyara? In ka shiga abu da kyakkyawan niyya, ka tarar da barna 100, sai ka iya rage guda 20 ko 10, ka yi ƙoƙari wallahi, kuma Allah zai baka lada ya yafe maka 80 ɗin da kai na kuskure. To amma mun ja gefe mun ajiye. Kuma akwai mutanen kirki, samari matasa da suna son su yi abun amma ba su hali, ba funding, ba wanda zai sponsoring ɗinsu. Me yasa ba za mu yi tunani mu samu waɗanda suke wayayyu a cikinmu, wanda muka yadda da tsoron Allahnsu, muka yadda da tunaninsu, mu kashe musu kuɗi, alal aƙalli su zo su yaye mana bala'in da muke ciki ba? To kun bari ba ku yi ba, kuma sai an yi laifi kuma a zaga ko a faɗa ko a ce kaza. Na'am, ba laifi ba ne an yi laifi an faɗa, ba laifi ba ne an yi kuskure an faɗa, amma kuma wani shiri kuka yi? Haka za mu yi ta zama cikin ƙasƙanci. Kullum kuna cewa matanku suna cikin ƙasƙanci, suna cikin wulaƙanci, maza suna karɓan haihuwa, maza suna yi wa mata allura, maza suna yi wa mata scanning, maza suna yi wa wannan fa, wannan wani babi ne mai zaman kansa marar daɗi. Duk addininka, duk tsawon gemunka, duk tsoron Allahnka, duk niƙabin matarka, duk hijabin matarka, wallahi za ka iya zuwa ka yi ta asibiti, ka je ka wani kafiri ne zai buɗe ta kuma ya taɓa inda ya ga dama a jikinta. Me yasa? Ai ga 'ya'yanku nan suna da ƙwaƙwalwa, suna da basira, suna da hankali, suna da tunani, kuna da halin ku taimake su, amma mutum sai je tura yarsa ta je ta karanta wani irrelevant course. Kusa su je su yi nursing mana, kusa su je su yi medicine mana, kusa su je su yi midwifery mana, don ku rage yawan mazan da suke duba matanku. Kuna fita kuna gani, ka je nan Misira ka gani, wallahi tsakanin likitoci maza da mata kan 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 ake yi. Akwai inda wallahi namiji bai sai taɓa mace ba, kuma a kowane ɓangare. Kai ba ma Misira ba, nan Sudan, daidai da chemist, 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 wallahi da yawa za ga mata ne pharmacist ɗin malam, sun yi karatu, kuma ba su musuluncin ku kai ba, ba su tsoron Allah ku kai ba, amma sun fi mu dabara, sun fi mu wayewa. Sai muka zo da gangan ilimin da muke da tsananin buƙatarsa, sai muka sa shi yake da bala'in tsada. Abu na biyu, sai muka sa wa yaran mu tsoron karanta medicine. Kowane yaro, kai medicine ba za ka iya ba, me a ciki? Ba karatu ba ne ba. An tsoratar da yara, an hana su yi. In ɗan adam ne yake yi, ku sa su je su yi. In yana da wahala, ku yi simplifying abin, ku mai da shi ya zama mai sauƙi a gare su. In ba za su gane ba, ku yi musu da Hausa, ba shi kenan ba? Me ake da buƙata su gane, su je su ɗauki nauyin kula da mutane. Sudan suna yin likitanci da Larabci suke, ba yaransu ba ne Larabci? Saudiya suna yin likitanci da Larabci suke koya wa yaransu, ba yaransu ba ne? Japan suna yi, China suna yi. Yaranmu suna zuwa su je su karanta likitanci a China, da Chinanci suke yi. Yaranmu suna zuwa su je su yi karatu a Taki, sai sun je sun koyi ilimin yaren Taki. Su yarensu yana da muhimmanci, mu ne namu banzan yare bai da amfani a wurin mu. Ya kamata mu sake tunani.
So idan ka zo wannan gaban, wannan tsaraba ce na baku a cikin wannan jakar. Wallahi muna da ƙalubale wanda ya kamata mu yi kishi. Kowane ɗaya a cikinmu ya ji a ransa cewa zai samu ya ɗaya musulma da zai sa ta zama likita, alal aƙalli ta taimaka wa matan musulmi, tana taimaka musu, suna duba su. In ka je asibiti ka ga mace likita, ita ce za ta gana da matarka, hankalinka kwance. Amma malam, ka duba yadda yanayin haihuwa yake a ƙasar nan. Haihuwa, haihuwa, ko akuya ce za ta haihu ba daɗin gani. Amma malam, mace musulma da hijabi da niƙabi, haka za a yaye ta, a buɗe ta gaba ɗaya, wani namiji ya zo ya tsaya a kanta, ba inda ba zai duba ba, inda ba zai taɓa ba. Idan ɗan ya ƙi zuwa ma, har hannu ake sawa ana jawo shi. Sai ku zauna ku ce larura ne ko wallahi ba larura ba ne, sai kun tsaya kun yi aiki, ku gyara kurin. To ku riƙe wannan gabar, tana da muhimmanci. Ina magana ne akan wato as-sihr baina awsatil muluk was siyasiyin. Ya ku 'yan siyasar mu, ku ji tsoron Allah, ku rinka neman mulki a wajen Allah. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Ma'aikata gwamnati, akwai wanda bai yadda ya zauna a ofis ɗinsa ba sai an yi sihiri. Akwai wanda ofis aka bashi sai da ya je tsafe ofishin gaba ɗaya. Daga naɗa shi darakta kawai, ya yanki dare, ya haɗa baki da masu gadi, aka je aka yi tsafe-tsafe da surkulle da menene, aka bunke ofis ɗin da hayaki, aka ƙwaƙƙulla abin da za a ƙwaƙƙulla, aka yi waye, aka yi waye da sauransu. Ya je sa aka kakkaɓe tayil ɗin ƙofar shiga wannan ofis ɗin nasa, aka ɗauki wani abu aka sa masa wanda malamin sai ba shi ya ce ka je shi ne za ka samu kariya, maganin makiya. Ko mutum kaga yana sihiri tsakanin ma'aikata, wane yana neman darakta, wane yana neman matsayi kaza, malam kana tsoro sai ka hada da tsohuwarka ta rinka ma addu'a, limamin unguwarku yana maka addu'a, saboda wannan matsayin da kake nema ba mamaki wani ya kifar da kai kafin ka je. Akan promotion kadai a ƙasar nan, sihirin da ake yi akan hana mutane promotion wallahi bai zai lissafu ba. Yau duk wanda yake neman wani promotion, wani matsayi a gurin aikinsa, to wallahi yana cikin ɗarɗar. Aiki ake zuwa a kashe kuɗi na bala'i dan a hana ka zuwa. In ana son wane ya je, wani kashe shi ake yi, wani kuma haukata shi ake yi, wani ciwo ake ɗora masa, sai ya zo daidai gabar sai a jarrabe shi da ciwon da wallahi bai isa yi ba. Duka muna yi a cikin lokutan, a cikin ma'aikatanmu duka, kowa ya sani. Malam, har 'yan bal fa suna tsafi. 'Yan bal, mutum sai ya je ya tsafe kansa idan zai yi bal, ko kuma ya sa a tsafe wani club, ko ya sa a tsafe wasu. Har gola fa da zai kama gola sai ya je, saboda mutane sun mai da sihiri da tsafi ya zama ruwan dare, sai a je a tone gindin gola, sai a je a zuba magunguna, a zuba kayan tsafe-tsafe da sihirce-sihirce. Ɗaliban ilimi su ma ba abin su ba. A makaranta wanda yake kawo AAA, wallahi sai a mai sihiri. Akwai yaron da na sani, wallahi medicine yake karanta a ABU Zaria, medicine, wallahi sun hana shi karatu. Komi A yake ci malam, amma wallahi tun da ya shiga aji ya je haɗu da wasu miyagu. Malam yana shiga aji ana fara lakca kawai sai ciwon kai ya kama shi, ciwon kai mai tsanani, sai bacci. Har a gama lakcan nan yana bacci. Duk lokacin da aka zo yin jaraba bai da lafiya. To ya za a iya ci? Ka san me ya faru? Waɗanda suke bin bayansa ne suka je suka biya aka yi musu aiki don su kawar da shi. Irin waɗannan yaran su ne za su yi karatun fa su zo nan gaba su za su shugabance mu. Shi yasa I'm very sorry to say, malaman da suka fi kowa kuɗi a ƙasar nan su ne bokaye da matsafa. Ana kai su aikin hajji da Makka ba ƙaƙƙautawa. Wallahi tun muna ɗalibai muna kallo muna gani a jami'ar Madina, a Makka, mukan ga wasu da ake turo su, mu mun san su waye, amma wallahi wasu manya suke turo su, su je su yi abin da za su yi a cikin ɗawafin sai sun yi shirka da Allah. A hotel ɗinsu sai sun yi binne-binne, sai an yi surkulle, sai an kira wani Allah. Wani malami ne fa yana cikin bala'in talauci, ba shi da komai, ba sana'a, ba gona, ba shago, ba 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 komai. Kurin wata rana aka gan shi malam da sabuwar mota. Shi sabuwar mota, matarsa sabuwar mota. Ya aka yi? Aikinsa ne ya ci. Wani ya yi wa aiki ya samu gwamna, yana hawa ya sai masa sababbin motoci. Waɗannan su ne malaman su. Ba sa iya sauraron duk wani malami mai wa'azi mai faɗan gaskiya, ba su sauraron su, kawai suna ɗaukan sa maƙiyinsu ne. Shine unfortunately abin da aka ɗora mutane, wai wanda zai wa'azi ya faɗi gaskiya sai a ce ai wannan baya son ka, ai baya son masu mulki, ai baya son masu sarauta, baya son kaza. Irin wannan malaman maƙaryata, ƙazamai, maciya haram, bokaye, matsafa da za su je su musu tsafi, su ne malamai a wurinsu.
Kuma ko wani abu aka zo nema, ko na gwamnati ko wani abu, waɗannan tarkacen ake zo a tara, amma na Allah ba a san da su ba. ‘Yan uwana musulmi, wannan musiba da muke ciki ba tana da alaƙa da fada cikin halin da muke ciki. Tsafi yayi yawa, sihiri yayi yawa, binne-binne yayi yawa, wane ne wane ne yayi yawa, jifa yayi wa mutane yawa. Wallahi in ne ta baku labari dangane da halin da mutane suke ciki akan harkar tsafe-tsafe, abin zai baka mamaki. Kaga mutum malam, Allah ya masa duk ni'imar da ya masa, amma an jarrabe shi da wata fitina malam, ya gagara samun kwanciyar hankali a gidansa, ko ya gagara samun kwanciyar hankali akan iyalinsa, ko ya gagara samun kwanciyar hankali a kasuwarsa. Akwai wanda kasuwar gaba ɗaya aka hana shi zuwa. Ka san me? Shi kuma ciniki yake, layi ake masa a shagonsa, Allah ya buɗe masa. Malam, yan uwa makota kawai aka je aka yi kulle kulle, aka ba bokaye kuɗi kawai, suka tafka mai sihiri, malam ya daina zuwa kasuwar, baya iya zuwa buɗe ƙofar shagonsa. Da an yi masa maganar kasuwa sai ya fashe da kuka. Daga ƙarshe makancewa yi. Ba sai ka yi ido za ka je ba. Ni da shi na je na zauna da shi, ina yi masa addu'a, ina gaya masa yi haƙuri ya tawakkali. Ya ce malam ka ga ikon Allah, ga ido na amma yau ba na gani. Na ce ka yi haƙuri akan neman duniya ne, ba abin da ba za su yi ma ba. So a nan gurin yan uwana, me ya kamata mu yi don kare kanmu daga wannan abun? Shine mu dage da azkar. Duk musulmi na ƙware da yake neman Allah ya tsare shi da wannan wato fitina, ya dage da ambaton Allah, zikirin safe, zikirin dare, kar kai fashi. Zikirin da ake bayan azahar, bayan la'asar, bayan magariba, na bayan salloli, kada kai fashi. In za ka kwanta bacci ka kira Allah, ka yi wa kanka wani ɗakin na musamman. Kar ka manta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shi kansa fa an masa sihiri, kuma sihirin nan ba ƙarya ba ne. In na ce ba ƙarya ba, faruwarsa gaskiya ne. An yi wa annabi sihiri, ka san da me aka yi mashi? Da kum ɗinsa da yake taje kai, da aka shi aka je aka cire gashin. Daman daga cikin abubuwan da ake wa mutum sihiri, duk wanda ya san yana da wata dama ya daina zuwa ya je aski ana zubar da gashinsa a ko'ina. Wallahi matsafa suna amfani da gashin wani. In an san ina kake zuwa kai aski, za su iya zuwa su haɗa baki da wanda yake ma aski a ɗebe gashin, kuma a je a ma sihiri kuma ya ci. Dan annabi da gashinsa aka yi mai sihiri. Kaga dai baka fi annabi addu'a ba, baka fi shi roƙon Allah ba, baka fi shi kusanci da Allah ba. Da aka ɗebi gashinsa sai aka kukulla, aka yi surkulle, aka je aka binne a wata tsohuwar rijiya. Me ya same shi? Kawai sai ya ƙaurace wa matansa, kuma bai san ya ƙaurace musu ba. Ya daina zuwa. Sai mata suke magana, ya daina zuwa, baya zuwa. Sai ce ai yana zuwa. Aka ce baka zuwa ya Rasulullah. Ya ce yana zuwa. Aka ce baka zuwa. Ya ce yana zuwa. Yana kwanciya bacci sai Allah ya turo masa mala'iku guda biyu, sai suke hira a kansa. Sai ɗaya mala'ikan yake cewa wannan rajul matbub, wannan mai sihiri. Sai ɗayan yake tambaya waye masa sihiri? Sai aka ce wane ne. Sai aka ce da me aka yi masa? Sai aka ce da gashin kansa. Sai aka ce ina aka binne? Su suke ta hira fa. Shi kuma a mafarki da yake ɗan gatan Allah ne, Allah ya nuna masa. A ina aka binne? A cikin wata rijiya. A wata rijiya, tsohuwar rijiya a Madina take wuri kaza. Annabi ya sa aka kwashe wannan rijiyar da ruwa da datti da tsummokara da bola, sai da aka ciro wannan abun aka lalata wannan. Yana daga cikin hanyar warware sihiri a gano inda aka binne shi. Ni da nake muku magana malam, akwai mutumin da aka yi mai sihiri, mutum ne mai mutunci, babban mutum, suka jefa cikin wani irin mugun yanayi. Muka zo muna bincike ya aka yi, ya aka yi, sai aka ce eh, wata rana an taba ganin wance cikin matansa ta sayi wake, ta zaɓi wake ƙwaya 50, ta kai wa wani malami makoci, ya je ya rubuta sunansa da sunanta, sunansa da sunanta, sunansa da sunanta. An saka waken nan a cikin kwano ƙarami, sai aka ɗaure shi, sai aka je wata bola, sai aka tona tsakiyar bolar da daddare sai aka binne. Tun da aka yi wannan mutumin ne ya fita daga cikin hayyacinsa, baya sarrafuwa a gida. Wannan matar ita kaɗai ta san kansa, da haka yadda ka san yaro haka take daka masa tsawa. Cikin taimakon Allah da aka zo ana bincike aka gano, wallahi da hannuna aka kawo waken nan na gan shi. Abun mamaki shi kansa malamin wayya aka yi iya rubuta sunan mutum a jikin wake dan bala'i. A gefen nan ya rubuta sunan nan, a gefen nan ya rubuta sunan nan da sauransu. To ana iya yi da gashinka, ana iya yi da ƙasar takalminka, ana iya yi da kayan wankinka. Yanzu idan ka kai rigar ka wanki, hatta ku yi haƙuri in gaya muku gaskiya, dan mutum ya zama very careful. Wanki malam, hatta masu wanki wallahi ku ji tsoron Allah. Akwai wanda ake haɗa baki da su ai ma sihiri. Ka san inda suke zuwa? Irin yankan rigar ka ta nan ta ciki ba za ka taɓa ganewa ba. Wani abu da yake taɓa jikinka dama ake so a samu, sai a yanki rigar ka ta ciki, sai a farki yadin, sai a je a yi sihirin da shi.
Ko a je inda kake ajiye takalmanka sai a ɗebi ƙasar takalmanka, ko a je inda kake tsallaka wani abu sai a gindaya wani abu da ka tsallaka shi kenan zancen ka ya ƙare. To Annabi shi gashinsa aka cira a jikin kum ɗinsa aka yi masa wannan sihiri. Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani cewa sihiri akwai shi, kamar yadda ya zo a cikin wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihra, har izuwa ƙarshe. So ku dage da addu'a da zikiri safe da yamma da kuma karatun Alƙur'ani, shine kan da garki. Wallahi duk wanda ya riƙe sallar dare, ya riƙe zikirin safe da yamma, ya riƙe wuridinsa na karatun Alƙur'ani, to ya je ya kwanta ya baccinsa, insha Allah Allah zai bashi kariya. Amma matsalar mu shine mutum bai zai karanta Ƙur'anin ba, shi bai zai salatin annabin ba, sai ya zauna tunda yana da kuɗi sai ya je ya aika wani gardi ya ce a je a mun sauka guda 70. Sun gane ba sa yi, takarda suke ɗauka a juya, an yi magana ce shegu rabu da su, su ma kuɗin banza suka ci, mu ma za mu ci na banza. Ba sa yi yanzu. Ka je ka kwanta da matarka a gida, kana kwance da matarka, wai ka ɗebo gardawa ka zuba su a ƙofar gida, a alhamdulillah an mun sauka kashi, an mun sauka 80, an maka sauka kaza, an maka hayaniya dai. Yaya Allah zai karɓi wannan karatun Alƙur'ani? Ya Allah zai karɓa? Bai zai karɓa ba. Kuma a hana ku yin aikin Allah, a hana ku, a haɗa ku da aikin shedan. Kowa ya je zikiri da kansa, azumin nafila, Litinin, Alhamis, ka roki Allah ya kare maka ita wannan duniyar da Allah yake baka fa, sai ka tsaya a kanta Allah ya tsare maka ita, in baka ba za su raba ka da ita. In kuna tare da ni, gabar magana ta biyu cikin matsaloli da muke fadawa ciki shine wato mashakil da suka shafi harkar shaye-shaye a cikinmu da matasanmu da matanmu na aure. Me yasa na zaɓi wannan maudu'i na sa shi a cikin wato almuhlikat? Saboda haƙiƙanin gaskiya akwai abubuwa da suke masu ban tsoro akan harkar shaye-shaye da taddabai bai mana yaya. Malam, zaka gama wahalarka sai Allah ya jarrabe ka da ɗan mugun mashayi. Wannan yaro mashayi zai iya ɗaukan makami ya kashe ka. Mun gani a ƙasar nan yaran da suka kashe iyayen saboda dalilin shaye-shaye. Idan yaro gata ya yi masa yawa, to kowa malaminsa ne, shaidan malaminsa ne, kuma duk abin da ya samu ya ga yayi daidai da shi kawai zai yi. To muna da damuwa a harkar shaye-shaye a ausat na shabab, yara matasa da suke cikinmu. To abin da ya fita da hankali yanzu malam, bincike ya tabbatar da hatta matan aure suna yin shaye-shaye saboda wai su samu kwanciyar hankali a gidansu na aure. Kishi ya dame ta, mai gidanta baya kula ta, tana cikin damuwa, don haka sai ta rinka ɗirkar ƙwayoyi. Saboda idan mutum ya sha ƙwaya yakan fita ne daga cikin yanayin da yake ciki ya koma wani sabon yanayi na daban. To yara sun sha ƙwaya, iyayensu mata ma sun sha ƙwaya, to ina za mu je? Idan muka bar 'ya'yanmu suna shan ƙwaya, matanmu suna shan ƙwaya, ina za mu samu mutanen kirki da za su zo su ainihin wato taimaka mana, su zama shugabanni, su zama malamai, su yi ilimi, su zama 'yan boko da za su zo su taimaki al'ummarsu? To ajanda ce ta harkar ƙwaya ɗin nan, a taimaka a yaƙe ta fa. Kar wani ya ce ni ba na sha ba ruwana, amma baka sani ba ɗanka watakila yana cikin wanda za su fada su zama casualties ko su zama victim. So manufa ce tsayawa aka yi mata karatun ta nutsu. Yanzu bincike ya nuna mana ƙwayar da ake sha a arewa, ƙwaya da ake sha a arewa ta fi ƙwayar da ake sha a kudu. Amma arewa akwai Alƙur'ani, amma arewa akwai masallatai, amma arewa akwai malamai, amma arewa akwai zuwa hajji da umra, amma kuma 'yan samari matasan arewa sun fi samarin kudu shan ƙwaya. Me faru? WHO sun yi wani bincike, wani research da suka yi bayani a wasu shekaru da suka gabata cewa ana samun mace-mace ta dalilai da dama da mutane suke yi. Bincike ya nuna cewa duk shekarar duniya akan samu mutum miliyan 4 da suke mutuwa a duniya saboda shan ƙwaya kurin, ba ciwon ciki ba, ba ciwon kai ba, wani abu da sauransu. Suka ce ana tunanin idan 2020 ta zo, wannan shekarar kenan, ana tsammanin waɗanda za su mutu akan dalilin ƙwaya a duniya za su kai mutum miliyan 10. Yanzu 2020 ta zo kuma ba su canja wannan research ɗin ba. Mutum miliyan 10 a duniya suna mutuwa saboda ƙwaya. Me dalili?
Akwai sakacin iyaye a matakin farko. Duk lokacin da uba ya zama gadararsa ya haifi ɗa ko ya haifi 'ya'ya a zuba su, muna ta gadarar mu tara 'ya'ya amma ba mu gadarar mu yi musu tarbiyya. Annabi ya ce ku yi alfahari da haifan 'ya'ya, tanasalu tanakahu fa inni mukasirun bikum al-umama yawm al-qiyama. Zan yi alfahari da yawan ku ranar tashin alkiyama. Amma annabi ba zai alfahari ne da 'yan ƙwaya da 'yan giya da 'yan banza ba fa. Annabi zai alfahari ne da 'ya'yan ƙwarai, 'ya'yan kirki. Masha Allah ana haihuwa, amma masha Allah ba a kula da su. Sai mutum ya ce maka wallahi ɗana ya fi ƙarfi na, amma kuma a gidansa zai zo ya ci tuwo. Wallahi ɗana ya fi ƙarfi na, amma shi yake biya masa kuɗin makaranta. Wani yaro duk duniyar nan ba inda ba a nema mai makaranta ba, ya je ya ƙi ya karatu, ya ƙi a gida, ya ƙi a waje, ya ƙi ya kaza. Me yake so? Ƙwaya. Ya sha ƙwaya, ya ɗauko makami ya yi kan uwarsa zai soka mata wuƙa. Ta fashe da kuka, ta yi ihu, ta ce wayyo Allah, ta shiga uku. Sakaci da kuke yi na nesanta 'ya'yanku da kanku, ku kun fifita abubuwanku, harkokinku akan wato 'ya'yanku. Mutum bayi da lokacin ɗansa, ba ka zama da ɗanka ka hira da shi, ba ka kusantar ɗanka ko iyalinka kana tattaunawa da suka ji mai matsalolinsu, ba ka sanin abokanin 'ya'yanka, ba dole ka samu matsala akan 'ya'yanka ba. Ga su nan 'ya'yan muna ta haifansu barkatai bila adadin, amma kuma sun zama wani masifa, sun zama mana bala'i. Ɗanka ya zama shine sababin shuka alheri a wannan rayuwa, a shuka sharri a wannan rayuwa, ba shuka alheri ba. Me za ka je ka ce wa Allah Tabaraka wa ta'ala? Ibn Taymiyya yana faɗa cewa tun a lokacinsa daga cikin abubuwan da suke da illa wa rayuwar matasa shine harkar shaye-shaye irin su shisha ɗin nan. Har shisha ɗin nan tun wannan lokacin akwai ta, da taba sigari da sauran, da irin su giya da su wiwi da sauransu, duk yayi bayanin su. Yace babban abin da yake halaka tunanin ɗan adam da kwakwalwarsa. Yau shisha malam a cikin unguwanninmu da gidajenmu da kasuwanninmu ya zama wani very common. Haka kurin yaro zai zo unguwa kawai ya buɗe shagon shan shisha. Haka kuke gani 'ya'yanmu su zo su zauna suna shan wannan taba ta shisha, ko mutum yana shan wannan sigari, ko yana shan wiwi, ko yana shan ƙwaya. Malam yanzu a ƙasar nan fa bincike ya tabbatar mana yara ƙanana a primary school malam ana kama suna shan ƙwaya, drug abuse. Ku je ku bincika. Mun bincika mun tabbatar, kuma mun tattauna da ƙungiyar da take kula da harkar shan ƙwayoyi na banza marasa amfani. Wallahi yaro za a kama a makarantar firamare yana bacci tun daga safe har ƙarfe har azahar. Me ya faru? Kullum bacci yake, ashe ƙwaya yake sha. Kuma a jakar makarantarsa yake tahowa da ƙwayar. Wai ashe a makarantar wai akwai freedom, wai duk abin da mutum ya ga dama ya ci, duk abin da mutum ya ga dama ya sha. A ina suke ɗauka? A wayoyin da kuke saya musu. A ina suke ɗauka? Abokanan da kuke bari suke alaƙa da su. In ɗanka ya fara shan ƙwaya tun yana primary school, to ya in ya zama wannan, in ya zama ɗan jami'a kuma me zai sha? Haka in ka bincika yara 'yan mata, malam akan samu yarinya budurwa yanzu kai munzalin aure 'yar ƙwaya. Su zo gurin samari 'yan uwansu za su hira da su a buge. Wani ya je gurin yarinya budurwarsa a buge a make, me ya faru? Ta sha ƙwaya kaza ne. Malam yau da maganin mura fa suke yin ƙwaya. In ba su samu kuɗi suka je suka sha ƙwaya ta kaza ba, sai su je su sha da maganin mura, a yi overdose ɗinsa. Kuma muna gani. Sannan kuma dillalan ƙwaya a cikin mu mun san su. A garin ku ka san Alhaji wani dillalin ƙwaya ne, a kasuwar ku ka san Alhaji wani dillalin ƙwaya ne. Kuma can an zo an kafa a titi yan NDLEA ko yan wacece suna ta tsare motoci, ana ta kafa gosulo. Ga kuma manya-manyan yan ƙwaya, dilolin ƙwaya kuma a cikin gari, kuma an san su. Wannan wani abu ne wanda yake is very very unfortunate wallahi. Malam yaran mu sun gagara karatu a jami'a saboda shan ƙwaya, sun gagara zuwa gona saboda shan ƙwaya, sun gagara zuwa su harkar siyasa saboda shan ƙwaya, sun gagara zuwa su karatun addini saboda shan ƙwaya. Ƙwayar nan ta zama mutu ita ce komai da komai. Kwanan nan aka kamo wani yaro daga wani gari cewa ya gagari ubansa. Wallahi malam yaron in ka gan shi, in ka masa duka ɗaya ka haɗa shi da gini bai tashi ba, ɗan ƙarami. Amma wallahi ubansa ya turo ya ce malam ai mai wa'azi ya gagare ni. Na ce kai me yake damunka? Uban ya ce shaye-shaye yake. Na ce kana shaye-shaye? Ya ce gaskiya ina yi malam. Na ce me ya kai ka da shi shaye-shaye? Ya ce wallahi wata mata ce, wata yarinya ce nake son ta. Na ce to ba ka je ka aure ta ba? Ba ma musulma ba ne, kafira ne, wai ita ta koya mai shaye-shaye. Na ce to yanzu ubanka ya tsine maka albarka, Allah ma ya tsine maka albarka, mu ma za mu haɗa in baka tuba mu mu ƙara maka, ba za ka yi albarka ba. Ai.
Ai sai jikinsa ya fara rawa. Ka san wa'azin idan ka zo wani lokacin mai yaji kake yi, ba ka zo kana ja masa aya da hadisi yana maka dariya, ka kai shi wuta kurin take, daga baya ka buɗe mai ƙofar tuba. Haka ake yi. Amma ka zo kana lallaba shi kana cewa kaza, sai ya rena kai ce wannan bai ma waye bai sa abu. Amma ka nuna masa mutuwa muraran, in ya mutu ka ce wallahi kana mutuwa yau in dai baka tuba dan wuta ne kai, ko shakka babu. Me ya kai ka? Ƙwaya yake sha. Kuma yaro malam a ido in ka gan shi very decent wallahi, amma malam ko kabusu bai kai shi zuke-zuke ba. Irin wannan yaron ya kamata a samu a jami'a, irin wannan yaron ya kamata a samu a kaza, amma babu. Ya laita ne su sha ƙwaya su yi ta hawa abin hawa su buge abin da za su buge, su sha ƙwaya su hau doki su ruga da gudu su shiga tsakiyar mutane su kashe na kashewa, su sha ƙwaya su kwanta a gida su yi ta bacci, duk wanda ya taba su dura mai ashar, ko ubansu ne ya kankasa musu ƙofa sai sun zage shi. To yanzu ba za mu yi maganin wannan ƙwayar ba? Kuna tsammanin wa'azi kaɗai zai magani? Wallahi sai hukuma ta sa hannu. Kuma malam akwai sanannun mutane a ƙasar nan wanda su ne dilolin ƙwaya a ƙasar nan, an san su. Wani kwamishinan 'yan sanda wata ran muka kai mai ziyara a ƙasar nan, muka ce wani irin gudunmawa zai taimaka wa malamai saboda taimaka wajen kama 'yan ƙwayan nan. Ya ce malam harkar ƙwayan nan fa sai dai addu'a a ƙasar nan. Ya ce yanzu akwai sanannen dilan ƙwaya, ya kawo ƙwayan, an kama ƙwayar, an kawo ta gata a bayan ofis ɗina, amma wallahi rikici muke ta yi da shi a ofis, ya ɗauki lauyoyi ya biya su kuɗi, kuma lauyoyin musulmi ne masu kare shi. Lauya musulmi ya je ya tsaya ya turanci a kotu ya kare dilan ƙwaya, a sake masa kayansa na ƙwaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ka kare mu. Jama'a, daga cikin matsalolin wannan harkar ƙwaya, na farko dai matsala ce babbar matsala, kar ku ɗauke ta a hankali, ku yi da gaske ku yaƙe ta. In ba haka ba kuma wallahi za ta zo ta yaƙe ku. So ake a hana mu mu samu future ɗinmu, mustaqbal ɗinmu ya zama very bad. Saboda in kuka bari duk yaran nan suka zama 'yan ƙwaya, ina za ku samu gwamnoni nan gaba? Ina za ku samu sanatoci nan gaba? Ina za ku samu ciyamomi nan gaba? Ina za ku samu malaman addini nan gaba? Ina za ku samu sarakuna nan gaba? Duk yara sun zama 'yan ƙwaya. Ƙwayan nan ta zama ruwan dare. Idan muka yi shiru muka zuba ido, wallahi gobara za su ta cinye mana gida, muna ji muna gani, ko ba za a taɓa samun ci gaba ba. Don shan ƙwaya da harkar mu'amala da wannan ƙwaya baya barin kowace ƙasa ce ta ci gaba. Kuma ku je ku bincika, tana hana dukkan wani abu na alkhairi. In a kamfani ne aka ɗauki 'yan ƙwaya, ba a iya production mai kyau don duk 'yan ƙwaya aka ɗauka. Kuma tana da tasiri wajen ainihin wato samar da rikici da faɗace-faɗace da rashin jituwa. Bincike ya tabbatar da galiban yaran da ake ba su bindigogi suke zuwa sanya harba mutane, wallahi sai sun bugu sun sha ƙwaya. Da ƙwaya ake sarrafa su. Wannan bincike ya nuna mana wannan. Kaga yara ƙanana duka-duka teenagers 'yan shekara 17, 18 za su tsaya su tsare bakin hanya malam, su tsare mota 100, a buge suke kan mai uwa da wabi su buɗe musu wuta. 'Ya'yanmu ne. Mun yi kuskure, mun yi sakaci. Kai kana babban ma'aikaci, kai ka san ana odar ƙwaya ana shigowa, kuma gashi gwamnati ta kafa hukuma ta yakan wannan harkar ƙwaya, amma kai saboda abin da za a baka ka yadda a baka kai ka cika more, 'ya'yan mutane su halaka. Kai ka yadda, kai da aka ce ka je ka kama ɗan ƙwayan ko mai harkar ƙwayan, ka yadda in ka kama shi aka baka wani kuɗi da bai kai ya kawo ba, ka yadda ka sake shi saboda kai ka gina kanka, ka gina rayuwarka, kuma 'ya'yan talakawa ko 'ya'yan mutane su je su shiga uku. Dukkan musibar mu wallahi a cikin mu take, kar ka ɗauka a waje ne. Mu ne da mu ake kullawa, da mu ake kwancewa. In mun ga dama mu hana, in mun ga dama kuma mu ainihin wannan. Haka 'yan siyasa suna amfani da 'yan ƙwaya. I'm very sorry to say, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Wani babban mutum wata rana ya zo same ni, yana harkar siyasa, ya ji wani wa'azi da ni, ya ce malam abin da ka faɗa gaskiya ne, amma ba ma son irin wannan maganganun. Ya ce, na ce ai to ai ba matsala, ni ma saƙon Allah nake fitarwa, kai kana yin naka, ni ma ina yin nawa, ko ba ka ba ne? Kai ka je kai taɓar naka, ni kuma ne ta gyara, ma je mu haɗu a can. Ya ce to zan ƙara ma abin da baka sani ba, wallahi tallahi galiban idan an zo fita yawon kamfen ko na sauransu, wallahi mu muke sayo ƙwayan nan, mun san inda ake sayar da ita, mu zo bokiti bokiti muke ɗura wa yaran nan suna shan ƙwaya, mu ba su adda, mu ba su makami, mu ce ku bi hanya. Wallahi ko shekaran jiya kafin na zo nan a Kano na gani wani ɗan siyasa, kaga dai yanzu ma lokacin zaɓe ba ne, amma wai wata kujera yake da ba, Malam ya hayo motar 'yan sanda. Zan faɗi wannan saboda ku ji, ku gyara, mu daina yaudaran kanmu. Mutum ya je ɗauko motar 'yan sanda saboda yana da wani immunity da za a bashi, mota ɗaya, mota biyu, ya biya su abin da zai bayar, ko kuma ya je ɗauko su ko kyauta ko an biya, Allahu alamu. Sannan kuma ga 'yan daba, ga makami, wallahi wuƙaƙe a fili. Ni kaina da zo, wallahi sai da na ɗan yi birki na koma gefe na ce, kai, bari in jira waɗannan mutanen su wuce, saboda za su iya maka barna. Malam a tsakiyar Kano, a cikin Kano kuma ya fito irin motar nan ta waje yana ta ɗaɗɗaga mutane hannu. Ga mutane yara da makami, in sun zo ka tsaya musu a hanya a sari motarka, gabansa makami, bayansa makami. Da irin wannan fa ake cin kujerar. Me amfanin wannan kujerar a wajen ka kai? Ka sa an sari mutane, ka sa an kashe mutane, ka sa an zubar da jinin mutane, saboda ka zo ka samu wani abu na duniya. Hawan jini ya kashe ka a banza, ciwon suga ya halakar da kai a iska, ciwon kafa ya karisar da kai. Ka shirya ko baka shirya ba? Ka tara duniyar, baka shirya kwanakin da zaka cinye ta ba. Ka gama shuka alheri a sharri a rayuwarka, baka shuka alheri ba. Ka koya wa 'ya'yan mutane shaye-shaye, ka koya musu sare-sare. Kun ƙi ku taimaki yara su je su yi karatu a jami'a, suna ta yajin aiki a jami'a, kun yi shiru, kun ƙi ku yi magana. Amma in kun tashi harkar siyasar su, siyasar ku, su za ku je ku ɗebo ku ba su ƙwaya, ku raba musu kuɗin da bai kai ya kawo ba, su je su sassari mutane, su ƙona motocin mutane, saboda kawai ku samu biyan buƙatar ku. Wani irin mulki ne wannan? Me amfanin shi? Kuma wannan abun, akar makalla, kar ka ɗauka kudu ake zuwa a je a ɗebo su, 'ya'yanmu ne da ƙannenmu. A wannan lokacin 'ya'yansa suna Dubai suna karatu, a wannan lokacin 'ya'yansa suna America suna karatu, a wannan lokacin 'ya'yan suna kaza, amma 'ya'yan talakawa su ne za su yi masa wannan. Mu muke yin wannan. Da haka shaye-shayen da ake yi, ina tabbatar muku da akwai hannu na manya daga cikinmu da yawa da suke taimakawa wajen yaranmu suna lalacewa. Saboda wani yana cewa, to idan kowa ya zama mutumin kirki, to yaya za a yi a samu wanda za su taimaka a harka? Wai in kowa ya zama mutumin kirki. Abu na ƙarshe da zan rufe a kai saboda lokaci ya ƙure, jama'a, cikin wannan yanayi da muke ciki, mu dawo kan harkar iyalinmu da zamantakewa na gida. Allah ya ce mu yi aure. Aure ana yin sa ne don samun nutsuwa da sukuni. Wannan ita ce kalmata ta ƙarshe. Allah ya ce waje alal minha zawjaha liyaskuna ilaiha. Annabi Adam Allah ya bashi matarsa don ya samu kwanciyar hankali gare ta. Ashe kowa yana yin aure ne da niyyar ya samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Liyawi ilaiha, inji Imam Tabari, liqada'i hajatihi wa ladzatihi. Mutum ya karkata zuwa ga iyalinsa dan ta biya masa bukatarsa da abin da yake so. Abu Hamid al-Ghazali yana bayani dangane da muhimmanci da amfanin yin aure. Yace a cikin aure akwai fa'idoji kamar haka. Na farko dai, ana yin aure don a samu hayayyafa, mutum ya samu ɗan da zai gaje shi. Na biyu ya ce akwai kasru sha'awa, mutum ya biya bukatarsa ta sha'awa ta hanyar halal. Saboda duk ɗan adam da ka sani yana da sha'awa, amma mu musulmi an iyakance mana hanyoyin da za mu je mu biya bukatunmu na halal. Yaushe ana yin aure ne don a biya buƙata ta halal. Sannan kuma abu na uku ya ce tadbirul manzil, kulawa da gyaran gida. Imam al-Ghazali ya ce abu na uku shine kasratul ashira, samun hayayyafa da yaya. Abu na biyar ya ce mujahadatun nafsi bil qiyam bihinna, wato yin ƙoƙari mutum yayi mujahada a ransa ta hanyar kulawa da iyali, wato ɗaukan nauyin iyalin lada ne, ciyarwan lada ne, wurin zama lada ne. To amma yanzu abin da yake faruwa shine al'amura sun canja. Ana nema a canja manufar aure da wani abu daban. Mutane sukan yi aure yau saboda wasu dalilai kamar haka. Misali, mutum ya yi aure don kar a ce bai yi ba, amma matarsa ta gida ba ita bace matarsa. Wannan karatun kuma ku tambayi mata, wallahi al'azimu akwai mata barkate da suke zaune a gidajensu ba su san mazajensu ba. Kurin ya ajiye ta ne a gida dan gadi, amma matar da yake sha'awa ita ce ta waje. Mutum ɗaya zai tara matan banza bila adadin, amma matarsa ba da minti ɗaya da zai bata. Barna ta yi yawa, zinace-zinace sun yi yawa, fasadi ya yi yawa, matan na gida kuma an ƙi biya musu bukatunsu. Wannan ta sa yanzu matan suke da ƙungiyoyi nasu na mata. Duk matar da ta shiga wahala irin wannan yanayi, to akwai ƙungiyar mata da za ta kai kukanta kuma za a sama mata inda za a biya mata buƙata. Ni da nake muku magana, akwai matar da nake ƙoƙarin sulhunta ta da mai gidanta. Wata rana ta zo take gaya min, tana faɗa, yarinya karama, ta ce wanda abin ba daidai ba ne abin da ake, ana cutar da ni, ana mun kaza, ana mun kaza. Tsakaninta da shi ya kusa shekara baya kula ta.
Ta ce malam, duk abin da kuke cewa a wa'azi mu yi, mu kula da mazajenmu muna yi. An yi kwalliyar, an shafa turaren, an yi duk abin da za a yi, amma wallahi bai da lokacinta. Yana zuwa wayarsa ne a gabanta, ya ta danne danne har bacci ya ɗauke shi. Ashe yana da matan da yake zuwa yana biyan bukatansu a waje. Ta ce wallahi malam, ina da abin da ni ma zan iya bayarwa a wajen, tunda shi ma yana da abin da yake bayarwa, ni ma ina da abin da zan bayar. A yi masa magana ya gyara. Ko ba gane karatun ba ne? Wannan shine reality. Shi yasa za ku ga kuma da yawa daga cikin larurorin da suke faruwa malam, ko dai mutum ya zama yana da bala'in shagulgula da yawa, shi ba ɓarnar ce da shi ba, shagalinsa ya yi masa yawa, baya iya ɗaukar nauyin matarsa ya biya mata buƙatar shari'a. Ka ɗauko ta a waje, ka shigo da ita gida, ka hana ta alaƙa da kowa, an ce ita ce matarka, kai kaɗai ne mijinta, amma baka da lokacinta. Wannan ba zalunci ba ne? Baka da lokacinta saboda kai busy kullum, ka tafi ofis ka gama gajiya, ka dawo gida kamar doya ka kwanta baka motsi, washe gari ka da fita, yau gobe jibi, yau gobe jibi, baka tunanin akwai hakki na shari'a a kanka. Ɗaya kenan. Wani kuma bai da lafiya ne, larura ta same shi bai da lafiya kuma ya ƙi ya nemi magani, da haka abin da ya kamata a yi baya iya yi. Wani kuma tsiya ne, yana da alaƙa ne da wasu matan a waje, da haka sai matan sai su ƙungiya, sai ka ga mace tana da wani mijin ba mijinta ba. Ni da nake muku magana ina program wata rana a gidan rediyo irin phoning ɗin nan a Kano, wata yarinya karama ta kira tana ce akar makalla, me hukuncin mace mai miji biyu? Na ce ke wai mijinta biyu? Na ce me kika ce? Ta ce mijina biyu. A rediyo araha ta faɗi wannan zancen. Me faru? Ta ce mijina baya yi da ni, kuma an ce sai na aure shi, baya kula ni, baya da harkata, ni ma ina da wani mijin sai na haɗa guda biyu, me hukunci na? Kuma tsakani da Allah ta bugo ta tambaya. To akwai wannan masifa tana faruwa da harkar wayoyi din na akar makallawa, suna ɗauke mana hankali dangane da iyalanmu. Mutum yana zuwa ya shiga wurare na fitina, yana kallon abin da zai ɗauke masa nauyi ya biya masa buƙatarsa, amma bai kula matarsa ba. Sannan in ka dawo kan matan, su ma ɗin ba kan wallasa ba ne. Malam, akwai matan da wallahi ba mazajen ba ne a gabansu. Wata ta ce wa mijinta banza, kai namiji ne ma banza. Haka ta ga bai gane ba, ce ni kika zaga an zage ka ɗin. Ashe abin da take nufi shi ba komai, shi shirme ne, iska ne kawai. Ga mazan can a waje malam, yawon su suke iya ganin dama. Akwai wanda abokanan mijinta suke alaka da ita, akwai wanda abokananta na jami'a suke alaka da ita, akwai wanda suke harkar kasuwanci suke alaka da ita, akwai wanda watakila manajan bankinta take alaka da shi, akwai wanda abokanan kannanta suke alaka da shi, akwai wanda kaza, akwai wanda kaza. Dukka ba abin da babu. Dan haka ana ta tara wa mutane 'ya'ya a gidansu, 'ya'yan da ba nasu ba. Me ya faru? Saboda ba ma kulawa da hakkin matanmu. Wai yau mutum kawai sai ya zo ya wanke mota ya gyara rigarsa, kana zuwa kana ɗaukan mata kana lalata su. Kai baka san cewa za ka haihu ba, kai baka san cewa kana da naka matan ba, kai baka san cewa taka matar za ta iya ɓallewa a je a lalata ta ba. Kai yanzu za ka ji daɗi a je a lalata maka 'ya'yanka? To don me yasa kake lalata 'ya'yan wasu? Zina ta zama ruwan dare. Matan aure sun shiga duniya, su ma mazan auren sun shiga duniya. Wata ta ce ni ma na fita, ya ce ni ma na fita, wai kowa ma ya fita, a dawo a haɗu wai a sunna, wai a sunna a zaman aure a gida, ba wai a alaƙar aure ba. So waɗannan gaskiya yana daga cikin musibin da suke damun mu. Kuma gaskiya zan gaya muku, akwai abubuwan da malamai masu wa'azi sun sani, ku ba ku sani ba. Gidaje suna cin wuta ƙwarai da gaske. So mu yi ƙoƙari kowa ya kula da iyalinsa. Kuma yara 'yan mata da suka kai munzalin aure, a yi musu aure. In ana so su shiga jami'a, a cewa mijinsu ya kai su jami'a. Ku daina tirke 'ya'yanku, sun girma, sun balaga, sun girma, kun hana su aure. Allah ya rufa maka asiri, ka bata dama ta yi aure, ka ɗauki nauyin mijin ya bata dama ta je jami'a ta yi karatu, ba shi kenan ba. Amma an bar yara sun girma, sun girma, sun girma, sun zo suna alaƙa da ƙannansu. Yarinya tana alaƙa da yayanta, yarinya tana alaƙa da abokinta a makaranta. Wata yarinya ta gaya uwarta, tana mata magana, tana mata kaza, ta ce ni fa gaskiya kar a zo a takura min, ni ma ina kai munzali. Wallahi haka ta gaya uwarta. Ta uwar ta ce ashe, ta kada kai. Yarinya ce budurwa, saboda ta san me yake damunta. Haka yara samari sun kai munzalin su yi aure, an ƙi a basu, ga rufin asiri, ga wadata, ga yalwa.
Tunda Allah ya rufa maka asiri, dan me kake jin tsoron ba za ka bar shi ya aure ba? Ina jin tsoron ciyarwa da nauyi. To Allah ya baka, ka taimake shi ya aure, ya samu sanity, ya samu tsarki a rayuwarsa. Kun hana su je su yi aure, amma kun hana su, ba ku iya hana su je su ɗauko matan banza ba. Kana kwana a gidanka, ɗanka a boys quarter ka yana kwana da karuwa. Kana kwana a gidan, kana fita sallah asubahi, ɗanka yana kwance da yarinyar banza a gidanka, kuma bayan da za ka yi da shi. Tun ana gaya ma baka yadda ba, har ka zo ka yadda. Mu yi ƙoƙari mu tattara waɗannan abubuwan, musibu ne da suke ci mana wuta a gida. Mu yi ƙoƙari mu gyara. Abinda na faɗa daidai, Allah ya mana afuwa, ya gyara, ya ba mu lada. Wanda ne na kuskure kuma, Allah Ubangiji ya yafe min, kuma kada ya sanya shi a cikin kunnuwan ku, ballantana ku yi aiki da shi. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.